Kafin isowar wannan satin, abubuwa da dama kuma sun wakana a cikin shi. Insha Allah za mu diba waɗansu daga cikin muhimmai domin yin fashin baƙi a kansu. President, barka da wani lokaci.
Barka ka
Da fatan an wayi wannan safiyar lafiya.
To alhamdulillah, mun ma Allah mai kowa mai komi godiya. Mun ƙara gode mashi domin damar da ya ba mu na amsa goron gayyata na wannan satin. To sai mu ce alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Kamun mu fara wannan zance, in Allah so ya yarda, ina amfani da wannan dama domin in isar da ta'aziyata ga al'ummarmu, ga ƙasanmu gaba ɗaya, na ciki da na waje, domin hasarar da muka yi na 'yan uwa dangance da ta'addanci da yake faruwa, kuma da 'yan uwa wanda lokaci ya kai. To muna fata Allah Ubangiji sarkin sarauta ya karɓi baƙuncinsu, ya yi musu ce ma'ajiya mai mahimmanci. Yawanci mutane muna fata a ce aljanna firdaus. To muna fata kuma Allah Ubangiji sarkin sarauta, wanda suka samu rauni, suka samu jikita cikin wannan, muna fata Allah Ubangiji sarkin sarauta ya ba su lafiya. Mu duka Allah ya ƙara muna lafiya. Allah ya tsare ƙasarmu, ya tsare al'ummar ƙasarmu. Allah ya sa mu cikin hanya mai kyau. Allah shi nuna muna abin da ya kamata mu yi kamar da ya kamata, domin samu sauƙin tahiya cikin tsarin gada yake na duniya da ta shiga cikin wani rikici. Tunda a yau muna cikin wani juyin juya hali mai mahimmanci na da duniya ta shige shi. To kuma wajibi ne a ce kowa da kowa ya yi kokowa fahimtar wannan domin shi gane tahiya ce wadda ana yi ana sai dole maza sun shirya, mutane sun tashi tsaye, sun kama jikinsu, tahiyar take yi. Don haka muke fata Allah Ubangiji sarkin sarauta ya ƙarfafa muna ƙarfin gwiwa, kuma magabata da al'umma na ƙasa gaba ɗaya, mu duka mu sani kokowa ce ta wakai, kokowa ce da ya kamata mu yi ta mutunta kanmu da kanmu, wadda kamar yadda muka faɗi wancan sati da ya huce, ba wani da zai hitowa da wata duniya ya zo ya sake muna rayuwarmu, mu kuma muna zamne. Ya kamata a iske mun san abin da muke so, ko muna cikin hanyar neman abin da muke so, in taimako ne, in haɗuwa ne, in menene, a iske lokacin nan ne za a in ka iske muna yi kenan, ka kama muna cikin abin da muke so, kaga kenan nan ne ka kama muna gudunmuwa da taimako. Ba wanda zai zuwa washi walakantar da mu, ya maida mu banza, ya ɗauke mu banza, ya maida mu ballagaza, ya sa a ce kamar mu ba kowa ba ne kawai shi a wani abu, kuma tsarin shi ne ya kamata mu bi. To wannan matakan ya kamata a ce a tahiyar da muke yi, a ce duka 'yan Nijar, mazanmu da matanmu, na birni da na ƙauye, da na ciki da na waje, a ce mun fahimci wannan. Kuma yanzu kuma mun gane mu ɗai in mun tsaya a matsayin mu kawai Nijar, abin ba zai isa ba. Dan shi muka yi ƙawance mai ƙarfi tsakaninmu da 'yan uwanmu na Mali da na Burkina. Kuma muna fata wannan ƙawancen ya samu ƙarfin gwiwar da zai zamanto babban abin a zo a gani, wanda zai ƙara ba sauran ƙasashe namu nahiya ta Afirka shawar su ma su zo a gama ƙarfi da su, domin mu samu haɗin kan da zai ba mu damar cewa ƙasanmu, in ce nahiya tamu ta Afirka, ta koma nahiyar da kowa zai mutunta ta, kuma arzikin da muka samu za mu da kanmu za mu ƙoƙarin sarrafa shi, tsara shi yadda zai zamanto unhwani gare mu da kuma unhwani ga ƙasashenmu. Tunda yanzu yau duk abin da yake faruwa, kana gani mutanenmu yawanci duka ba su yarda da kansu. To wanda bai yarda da kanshi ba, wanda bai yi imani da Allah, bai yiwo ka cikin wani ɓangaren da babu abin da za ka yi, ba ta yiwa. Duk in Allah ya yi ka cikin wuri, to akwai abin da zai yi an ka tanada maka wanda ya kamata kai unhwani da ƙoƙarinka da ɓakkarka da duk aikin da ya kamata ka yi don kai ma ka gano yadda za ka yi ka mutunta rayuwarka a wannan wuri. To sai yanzu muka zo kwanaki mun yi wannan zance na matsalar da duk irin yadda muka rayu a da, lokacin da nasara suka yi wannan zaman su na taro na shekarar 1884 zuwa 1885, Watan Fabrairu, cikin tsakanin wata, in ce wata kusan 4 ne ko zuwa 5, suna muhawara na yadda za su yi su kawo mun hari, su kama nahiyar mu hari. Sun raba ta, sun yi watanda, kowa an zamna, kowa ya ɗebi nashi rabo, an ce kowa ga nashi daidai gwagwadon matsayinsu na wannan lokacin.
Kowa ya ɗebi rabon shi.
To suka kawo, suka taso, suka zaka nan, sai suka dibi kamar mu ba mu san komai ba. Duk abin da muka gada, gadon gado, duk suka yi banza da shi, kamar mu ba mu tsari, mu dabbobi ne, mu da nuwa ne da sauvage.
Mu da aka haifa cikin yankin, muka rayu wurin cikin yankin, amma kuma
Mu Eh, mu zai dashi ba su kula da mu ba. Kawai suka zo kawai ƙari suka da mu, suka muna aka ce muna, suka yi muna abin da aka ce ma milkin mallaka da milkin danniya.
Kamar ka shiga daji ne ka iske itace ka kashe na kashewa ka
Yawwa, kaga ai rigima da suke faruwa kenan ga mutane da dama, tunda in mutum ya shiga cikin daji, ai mutane da yawa sun yi su samu rikici. In mahalba ne, in wane ne, in ka shiga daji sai kai dibin babu kowa cikin daji.
Kai kaɗai
Kai daji ne ga yanan, kana son kai abin da ka ga dama. To ai kuma dajin nan ba daji ba ne, tunda ai kowa ya san akwai mutanen ɓoye da a cikin daji wanda ake cewa mutanen daji. To su ma ai gidaje gare su, kuma nan suke rayuwa.
Nan suke rayuwa.
To kai ka zo baka tsaya nazarin kakane ba, baka nemi ka san komi ba, kawai shikenan sai ka aniyar sama daji.
Kai ta burkakar daji.
Kai ta burkaka da. To yawancin mutane da ai sun samu matsala da yawa saboda haka nan. Tunda yanzu kamar an ce za a yi hanya, to haka hanyar nan za a yi ta, ai akwai sai ta bi wani wurare, wani sai ta iska waɗansu bishiya da za ta sa za a kashe su, a ɗebe su. To ai waɗannan duka gidajen mutane ne, amma da yake mutane baka gan su ba, ko baka ganin su, ko kuma baka san ba, kana tsammanin ba haka ba su nan, shikenan sai ka zo ga da ba ai ta rikici, mutane su tashi su ta rashin lahiya, su ta abubuwa ga yana
Ko yawan haɗari, ko yawan
tunda su ma ai ka taba su, su go sai su rama, tunda sun ma yi mu yawa, sun yi yawa a matsayin mutane, mu ai kaɗan ne fare a ka gane ko. To yanzu nan ga ba su ganin mu ba ne, suna ganin mu, sun san ma akwai mu, amma ba su mutunta mu ne ba, suka ɗauke mu akan mutane kamar su. Sai suka ganin waton kawai an yanke ɓangare ga yanan, shikenan za san mulkin mallaka, mallaka Faranshi ce, shikenan Faranshi sai ta zo ta yi mulkin mallaka, duk abin da ta iske nan sai ta mallakar da shi.
Da ɗan adam da dabbobi da
Da ɗan adam da dabbobi da duk abin da yake nan, babu irin abin da ba su ba. Shi ne rikicin da suka samu ba. Ai kaga lokacin da suka zo, duk tarihin da ake mutane suna ta maganganu, akwai sauran abin da cikin rashin sanin su sai ya zamanto akwai abin da ba su san da yadda ya wakana ba. Kamar misali lokacin da sun ka kawo Lugu, ai sanda sun ka kawo Lugu ba mutane da suka iske ba, kuma rikicin da ya samu na wurin nan, ai shi an muharin haukace wasu su waɗannan shugabannin cewa Gule da Shanu suka rikice, suka zamanto yanzu ma sun fita batun waɗancan.
Wato ko ina da inda suka biyo sun ci karansu babu baka, amma suka iso nan abin sai
Eh, amma nan da suka zaka ai sun samu sun jijjigu.
suka fuskanci turjiya.
Eh, ƙwarai ko sun jijjigu. Daga nan ai sai suka ce ai yanzu ma da ya su rabuwa za su yi da can metropole din. Sai aka ce to da aka samu wani labari daga Dakar, sai aka ce to yanzu za a ɗauko wani wanda zai kulawa shi zo ya ɗauki mission, wanda ana ce mishi Colonel Club. To shine Shi a'a, su waɗancan kamar sun shiga cikin wani hali.
Tunda wancan shi ya kasa.
To sai aka ce to yanzu a aiko musu wanda zai zo wa da matsayin shi na babban su, tunda su kapitan ne da lieutenant.
Sun ruɗe.
To in an ka aiko lieutenant colonel kenan, kaga kenan ya zama mai gida gare su kenan a tsarin soje.
Ya dafa musu.
In lieutenant colonel ya zo ga wuri, ai kapitan biya yake yi. To yadda suka zo suka ce ba su amince ba, suka ɗauki matakai akan shi har sun kashe shi. To shine kashe wannan da aka yi mashi a wannan lokacin da suka ce ai an yi dram da dan kwari, aka ce ai dan kwari an yi abun ga saboda wai nan an kashe wannan mutumin. Duk mutanen da suka jin muna suka jima nan tsakanin su da Lugu zuwa Kwanni da suka zan sun rude, wato order babu irin wanda ba su ba da and disorder na mutane su yi duk irin duk abin da suka gani su saki bushi. Saboda in mutum ka san akwai babban matsala wadda kuma ina son mu ɗan sha hankalin kanmu cikin kaga ma'iko, in mai iko ya haukace ba a sani akwai matsala, in mai kuɗi ya juye ba a sani ba akwai matsala, tunda zai ba da umarnin da mutane ba su iya cewa a'a.
Kuma an san ba daidai ba ne.
Eh, ya za ka yi ƙasar tunda babu ma ba kama iya cewa ba ka tsaya wannan lissafi da an ba da order ba.
An ce shugaba.
Eh, yau tun da shugaba ne ya ce ya ba da umarni, ya ce ga abin da za a yi, kuma abin da za a yi ba hankali bai ɗauka shi, amma sai kuma dole a yi tun da shi ne matsayi ya da wannan matsayi, dan shi ake fata ai Allah Ubangiji ya raba mu da mutanen daga fata sheri ko da wani lokaci kai ga gani suna addu'a sai suna zagin magabata, suna fatan sheri gare su.
Ya ce a yi, ya ce a yi saboda matsayi. Musamman
Yo, in su magabata sun lalace, ai lalace su tana iya jima duka gaba ɗaya, ta jima ƙasa gaba ɗaya.
sun ka lalace to kuma ƙwarai kuwa, ƙwarai.
To don haka ake fata Allah ya shirya su, kuma Allah ya tsare su, Allah ya hana musu ɗaukan mugunya hanya.
Kullum a riƙa musu addu'a dai na fatan alheri da shiriya da sauransu.
Kullum ai musu addu'a ta alheri, wadda in aka yi musu addu'a alherin nan zai sa alheri ya zo ga mutane lokacin nan. Ai kullum kullum ona toujours bisa tunda duk koko da muka a shekarun baya, ai jan hankali ne da kwatanta abin da ya kamata a yi, wanda mu imani in gwamnati ya yi haka nan zai iya kawo gudunmuwar da zai taimaka ma bayan Allah su samu sauƙin rayuwa. To sai mu ce wannan bai yi ba a gyara, ko wannan ya kamata a kawo gudunmuwa, ko wannan ya kamata a kawo sauƙi, ko wannan ya kamata a kawo. Na gama haka ne. To to shine aikin.
Ku shawara ce kuke shawarwari na
Ba yanzu ba gashi muna wannan ba, ai wannan ba ga hirar da muke, ai ba wani ba muke zagi. Muna kawo jan hankalin mutane bisa abubuwan da suke wakana wanda ya cancanta mu gyara. Kamar yanzu yau ƙasanmu Allah da ikon shi ya samu tsinci mu cikin lokaci na neman mutunci, na neman mutunta kanmu, na kokowa darabta kanmu, na kokowa hana kanmu abin da bai cancanta ba ga mutum mai kishin kanshi, mai kishin ƙasar shi, mai kishin mutuncin shi. Kenan duk abubuwan da ya kamata mu yi wanda za su iya hana mu haɗawa cikin wannan rudani na rikicin rashin haɗa kai, tunda kokowa ce da ba mu iya cin galba a kanta in ba mu da haɗin kai. Ba ta yiwuwa mu ci galba a kanta in babu haɗin kai. Dole ne sai an yi a samu haɗin kai yadda zai zamanto mu kalli alƙibla guda. Ya zamanto kowa duk ƙoƙarin da za ka yi, komi a aikinka, komi a sana'arka, komi kake yi, gurinka na farko ƙasarka. Ya za a yi ta hanyar wannan aikin da kake yi da ka sa kanka, da shi ne ka iya, to ta wannan hanya za a yi ka kawo gudunmuwar taimakon ƙasa.
ba taimakon wani ba.
Eh, taimakon ƙasa, in ka taimaki ƙasa kuma ya zama to komi an yi shi wanda ya kamata, ka taimaki kanka. Ka yi ma kokowa wa kai, kokowa taimaka ma kai. Tunda in aka tsara, ita ai tsarin ƙasa ya ɗauki, ya ƙunshi ɗaukar duk waɗansu abubuwan da ya zamanto fanni-fanni sun shahi rayuwar al'umma da rayuwar ƙasa da mutunta ƙasa da ɗaga ƙasa da ɗaukaka ga jama'a duka. To in kowa ya tunda ba mu iya yin sana'a guda, dole ne sai an yi kowa irin wanda shi ka iya yi, kowa irin nashi gudunmuwa yake kawowa daidai gwagwadon yadda yake ka. Akwai wanda zai unhwani da ƙarin shi ya kawo gudunmuwa, akwai wanda zai unhwani da aljihun shi ya kawo gudunmuwa, akwai wanda zai unhwani da bakin shi ya kawo gudunmuwa, akwai wanda zai unhwani da abubuwa da dama wanda zai zamanto za su kawo taimakawa ga tahiyar da ake son a yi.
Ilimin shi da fasaha shi da
Tunda yanzu mun ce muna kokowa neman hanyar da za mu sake sabon salon tahiyar ƙasarmu. Kenan sai mun girka sabo ƙasa ce da sabon hankali da sabon tunani wanda za a iske al'ummarmu da muke ciki. Al'umma ce wadda ta san ciwon kanta kuma tana kishin kanta. Kenan mu ne an tsara abin da ya kamata mu so. Kenan in mun ce muna son mu yi haka nan, dole sai mun tashi mun kama shi, sai mun shirya, sai mun yi abin da ya cancanta ya kamata a ce an yi, kuma sai mun hana kanmu abin da bai kamata ba a yi. Ka fahimta? Kaga yanzu dole ne duk abin da zai kawo mana rashin jituwa da rashin fahimtar juna da rashin gane mu juna da rashin taimaka mu juna da rashin tausayin juna da rashin kishin ƙasa, ya kamata mu ƙaurace mashi a matsayin mu na 'yan ƙasa. Yanzu mun san da yau, yanzu gashi nan kana gani a kowane lokaci ana kuka a ce ga matsala kaza. To, ai ita matsala yanzu in ta faru, ai babu wanda zai gyara ta in ba 'yan ƙasa ba. To yanzu ko 'yan ƙasa su kuma akwai cikin tsarin da aka yi na tsarin mulki, sai aka yi tsari akwai magabata wanda su ko aikin su su kula da jagorancin ƙasar daidai gwagwadon wanda ya cancanta a yi, wanda in an yi haka nan bisa cikin adalci za a hidda
Ƙasa cikin matsala.
Ƙasa cikin matsala, kuma za a hidda mu kowa hakkin shi daidai gwagwado, tunda a matsayin mu na 'yan ƙasa wajibi ne muna da haƙƙi ga ƙasa, kuma ƙasa tana da haƙƙi gare mu. To hakkin da ya muke da ga ƙasa, kamin mu kai ga batun hakkin da muke da ƙasa, ai sai mun yi imani da matsayin ƙasar. Kakane za mu yi ƙasar mu yi wadda za ta kai ga tun mu gurinta. Yanzu ai duk abin da aka ce za a yi abin kuɗi ne ko yawanci duka. To kenan in an ce muna son a yi a ga gwamnati ya yi wani abu, ƙasa ta yi wani abu da sunan gwamnati, to kenan ai dole sai an yi tanadin abin da zai zamanto zai shiga baitalmanin ƙasa ko. Duk inda ya zamanto akwai haki da ya kamata shi zan na ƙasa ne, to an yi wanda zai zamanto an hana ma waɗanda suke handama, suke babakere, suke sama da faɗi, suke almundana, suke ɗiba makanka, suke wariya, suke kashe mu raba, suke kashe kihi gora ne. To sai mu a yi ƙoƙarin ɗaukar matakan hana musu yadda za su yi su. Hanya biyu ce: ko su da kansu sun san suna bin doka su hana Su hana kansu yin abin da ya kamata, ko mu kuma 'yan ƙasa, a matsayin mu na 'yan ƙasa da muka yi imani mu 'yan ƙasa ne, kuma su ko waɗanga jami'an ƙasa ne masu aiki dan ƙasa, kenan bai kamata mu ga suna wani abin da ba na gaskiya ba mu ƙyale su.
Hana kansu. A sa musu ido.
Mu sa musu ido suna cutar mu, su cuce mu, su cuci ƙasa. Kamar misali yanzu an tsaida haraji, in aka yi kundin tsarin mulki, tsarin kasafi na kuɗin ƙasa, ya kuɗin kasafi na kuɗin ƙasa ai fanni fanni ne aka huddo a ce haraji ga irin kaza, ga iri kaza, ga iri kaza, wanda ya kamata a azama ƴan ƙasa. 'Yan ƙasan nan da mutane mu mutum ko kuma da mutane matsayin cewa da person moral, kamar ƙungiyoyi ko in ce wani kamfuna kamfuna, duka wannan akwai abin da doka ta tsara ta ce ga shi yadda ya kamata a yi shi. To in an tsara shi sai aka wayi gari waɗanda ya kamata su yi su bi hanyar ɗauka wannan kayan su amso su, sai an ka bar su suna game kai da wanda ya kamata su ba da, sai ko kuma ana wani kwana da bai kamata a yi ba, ko ana wani handama da bai kamata a yi ba.
Da su da waɗanda ya kamata a ba da.
Kenan kaga duk lokacin da wannan abin aka yi shi, kenan an cuci al'umma kuma an cuci ƙasa. Ya aka cuci al'umma? Kai ne bawan Allah ake aza maka nauyin a ce yanzu sai ka ɗauki sai ka bi haraji kaza. To ai shi wannan jami'i da aka azama nauyin in ya gane ka ya amso gare ka, tunda kana cikin wanda doka ta ce a amshi harajin gare shi ko a amshi wannan impôt ɗin gare shi.
Ya taya amsu.
To sai aka waye gari yanzu abin sai ya shiga cikin juna. To da an kai haka nan kenan sai yanzu kai in ka san hakkin ƙasa ne da ya wajabta a kanka da kai ne za ka biyan shi.
Kai za ka ba da.
To ai kana koko kuma ka san eske wanda ya kamata shi amsa, in ya amsa yana kan shi inda gwamnati ya kamata shi amshi.
Doka ta baka dama ka bi kawai.
Doka ta baka a matsayin ka na ƙasa ka diba gani ko. Yanzu misali zan baka. Yanzu akwai misali irin cikin haraji da ake, akwai abin da ake ce ma TVA. TVA wannan da mun kai kokowa akan ta lokacin da aka yi wancan zamani, zamanin Tanja.
2018.
To TVA bisa produit na a ce gashi wanda duk in kai sai wani abu, un bien ou un service, doka ta ce duk wanda ya sai wannan abu akwai harajin da ya hau bisa kanshi wanda shi mai saye shi ke biya ne, shi ne ake ƙara ma cikin abin facture ɗin shi.
Ba zai ba.
Yanzu in wannan abin ya kama jika 50, to sai an yi maka shi wanda ka sai da ya yi nashi lisai, kuɗin sun kama jika 50. To wala kenan kuɗin shi free or tax ya kama jika 50, ko a ɗauki jika 100 don abu ya ta yi daidai wanda mutane su gane.
Shi ya san da ya fita.
To an ce an sa wannan haraji na TVA wannan shi ko kashi 20 ba ɗai cikin 100.
19.
Kenan wanda ya sayi abun dala 100, kenan in aka yi lissahi sai a ƙara mashi dala 20 ba ɗai. Kenan ole a baka 100, kenan 120 ba ɗai za ka ba da, saboda kai an aza maka tax. Kenan kuɗin da zai ci aka bashi wurin biya 120 ne ba ɗai za ka biyan shi. Ka fahimta? 120 za ka biya, Ka bashi shi wannan mai saida maka. In ya amso gare ka 120 ba ɗaya, to wannan 21 babu nan da suke saman ɗarin, ai wannan ya cancanta ya tattara su, ya sanar da jami'ai na gwamnati masu kula da wannan cewa da service ɗin impôt.
20 ba ɗaya. Ga kuɗin ku na tattara.
Ga wanga mutumin mun yi ciniki da shi ya kama jikka 100, yanzu da harajin da an ƙara ya zan jikka 121 babu, yanzu na 21 babu nan naku ne gashi. To in za ka yin shi don a gane, sai an yi wannan abin da ka ji ana cewa facture certifié. Wannan me ake nufi da ita? Kamar yanzu kamar shaidu ne na cewa tabbat wanga mai sai da maka kayan yana da halaka da mutanen jami'ai na impôt, wanda in ka bashi a kowane su 'yan impôt ga sanin ka bashi.
Ka ba shi.
Kenan in ya amsa, in ya yi maka facture ɗin da ya buga ta, an hidda nashi rabo kuma an hidda abin da ya cancanta gwamnati. Kaga kenan gwamnati shi zai iya sanin abin da zai iya jiran ka zo ka ce ka kawo.
Ka kawo.
Yanzu in baka kawo ba, in lokaci ya baka zo ba, kenan ka san ka amshi kuɗi da ya kamata ka kai ma gwamnati, amma lokacin ka kai su yayi baka kai ba.
Baka kai ba.
To kaga nan kana iya ka faɗa cikin wani matsalar da za ta iya kawo maka amende, a ce ai maka penalty na retard na ka amshi kuɗi da ya kamata ka kawo sai baka kai ba.
Matsala. Baka kai ba.
Ka fahimta? To idan shi aka ce to yanzu yadda za a yi mutane su gane da in ka yi haka nan, kai da ka saye, ka tambayi mutumin shi baka ya hiddo maka cikin facture ɗinka.
Shi maka resi ko facture.
Ba reçu, akwai yin ko da ticket de caisse ne. In ka je pharmacie yanzu, ai kana gani in ka je pharmacie an ka saida maka magani, ai ana baka yar takarda da ake baka wadda ciki ana hidda gashi mu da muke da pharmacie ga namu rabo, gwamnati ga nashi rabo, jimilla kuɗinka jimilla kuɗinka ya kama kaza.
In ka siya an baka takarda. Ga yana an yi dalla dalla
Kenan kowa ya san abin da aka ciki. To in kaga yanzu shi in ya ga in an ka buga maka wannan pharmacie, kenan wannan kuɗin, ai wannan pharmacie ba ta da hanyar ta zamna bisa su. To in ka zo ka saye cikin wani, kamar cikin wani wata kasuwa inda nan ba a yi maka facture ɗin, in ka zo kawai ka ba da kuɗinka ne a baka kayan sai ka tataya. Kenan ka gani ka yi ciniki da ya cancanta a ce a cikin wannan cinikin akwai harajin da ya zan rabon gwamnati, to amma sai ba a yi dalla-dalla ba. Ka amsa ka sa ka tahi, shi ko ya amshi kuɗin ya sa cikin kayan shi, kenan gwamnati bai da labarin komai. Kuma cikin abin da ka yi kai, cikin abin da ya sa ka biya, akwai hakkin da ya zanna gwamnati ne da ya kamata a iske an kai shi baitul malin ƙasa.
ya kamata a ce ka ba da.
To kaga rishin kan shi baitul malin ƙasa, in mutum ya yi haka nan ya nuna rishin kishin ƙasa, kuma ya nuna hankalin ha'inci da zalunci da kuma abin daga sa ƙasar da muke son ta ƙarfafa, ta zamanto babbar ƙasa, ta zamanto ƙasar daga iya makanta garkuwa zuwa bisa abubuwan da ya zamanto masu muhimmanci, cewa da a ce gwamnati yana iya biyan, yana iya ɗauka nauyin lakwal, tarbiyyatar da ɗiya, yana iya ɗaukar nauyin tsaro, tana iya ɗaukar nauyin likita in mutum baya da lahiya. A ce an yi tsarin rashin lahiya wadda zai zamanto yadda za a huskanta wannan. To in wannan kuɗin ba su shigo ba, da wani ne gwamnati zai duk wanga abin da ake dan shi ne? Kaga wata shekaran jiya ma idan muka yi magana na kwatanta, na ce maka mutanen daga cewa an gama an ga gwamnati ya abu sai a ce ai on remercie wani, on remercie wani. Ai babu zan ce remercie wani. Aiki ne ake muku da sunan ƙasa da kuɗin ƙasa. Babu wanda ya sai da gonar kayan gonar gidansu ya kawo don shi aiki na a ce gashi. Tun da ba irin kamar yanzu in ba irin ka hiddo kuɗin ka ba a ce gaba da kamar wanda an ka sa kira aka ce ai fond de solidarité, wanda ba ya zan maka haraji ba, ba ya zan maka wani tax ba, ba ya zan maka dole ba.
Haraji
Kai ne a matsayinka na ɗan ƙasa kaga ya cancanta cikin abin da kan mallaka kake son ka kawo taka gudunmuwa don a kawo a bisa wannan asu gidauniya ta ƙasa wadda ake an tsaye da tsarin abin da za a yi da kuɗin in an same su.
wannan ra'ayinka ne. Gidauniya.
Kai kuma ka amince ka yarda a matsayinka na ɗan ƙasa, sai ka ga kana iya ka ba da. Wannan ba haraji ba ne, babu dole sai rai so. Amma yana da kyau a ce a matsayinka na ɗan ƙasa in kana da halin tausayawa gudunmuwa domin a taimaka ma ƙasa, ƙasa ta fuskanci waɗansu matsalolin da suke nan.
Kenan ya cancanta a ce ɗan ƙasa kammalalle, ɗan ƙasa mai kishin ƙasar shi a ce yayi. Yanzu akwai waɗansu na cewa a to ai sun sa kuɗin ba san abin da aka yi da su ba. A'a, ai kamin ka tsaya binciken mi aka yi da su, wajibi ne ka hidda hakkin damuwa ka biya da. Yanzu an ce a ba da dala 20 ko da dala 20. In ka ba da dala 20, kana cikin wanda ga ba da dala sun ka ba da dala 20. Yanzu gobe in ka zo ka ce kana son a baka bayanin wai kuɗin ga da an ka tattara duka ina an kai da su, hakkinka ne sai ka yi magana.
Tun da ka ba da na.
Tun da ka ba da, ko da 20 ka ba da, wani ya ba da miliyan 100, wani ya ba da miliyan 10, wani ya ba da miliyan 5, wani ya ba da dala 20, wani ya ba da dala 40, wani ya ba da jikka 2. Duka dai a matsayin mu na 'yan ƙasa mun ka ga abin da muka hi ƙarfi muke ka tam gudunmu.
Kowa dai ya kawo gudunmuwa. Kowa ya kawo gudunmuwa.
To in ka gudunmu ka ba da shi, lokacin da ake zancen redevabilité, ake zancen reddition de compte, ake zancen neman sanin me aka yi da abun, kuma neman wajabta ma wanda aka tattara an ka bashi kakayayi da kuɗin, mi yayi da su, ina ya sa su.
Sani.
Lokacin da duk ya sa su, kasan wancan sati na kawo zancen cewa cikin bayani yadda ake yi tun da an ka fara wanga abun fon ɗin nan, su sun yi nasu tsari, sun yi wani abin da ake ce ma site. Sai bai site ba kowa ba ke iya kai gare shi, tunda in baka da internet ba ka iya shi, in baka iya wannan, baka da wannan ilimi ba ka iya shiga cikin shi.
Ba ka iya shiga.
Kuma akwai bayani da suke lokaci zuwa lokaci suna kwatanta a haɗi cikin Hausa, cikin Hausa, cikin Zabarmanci, cikin duka yare na ƙasa, a kwatanta abin da ake nan ana yi, kuɗin ga abin da aka samu, kuma ga abin da aka yi, ga yadda aka kashe su.
Sauran yaran da
Yanzu in kana da wata magana wadda baka amince ba ko baka yarda ba bayan abin da suka faɗi, sannan ne kake da hanyar cewa a ai kun ce kaza, kun ce kaza, amma an yi abu kaza ba ku faɗi ba, ko kazan nan da kuka ce kun yi mu ba mu yarda da shi ba, bai cancanta ba, kamata yayi a ce akwai wata priority wadda gata ole ku yi kaza, haka ya kamata ku.
Kun ci kun yi kaza mu ba mu shi ba.
To in kun ka kibiya sai kaka, in kun ki kawo ta gudunmuwa sai kaka. Kamar yanzu yau zan baka wani misali. Lokacin da salula ta shigo, to da za a ba su incin su aiki, sai aka ba su abin da ake ce ma abin ga exoneration, régime du code des investissements. Sai aka ce to yanzu za a ba su régime C na code des investissements, kama régime maximum, wanda duk abin da za su unhwani da shi wanda zai taimaka su yi aikin da zai sa a iske an tsara aikin salulan yadda kai in kai yana neman kai kira za ka samu wanda kake so cikin lokacin da ya kamata daidai kuɗinka. Sai kuma a iske an yi wa ya kamata. To wannan duk abin da suka sa cikin wannan aka ce an musu ahuwa. Amma in su za su saida muna mu a matsayinmu na masu buƙata consommateur, su in sun saida muna ai suna saida muna shi to tax, tunda duk an ce cikin doka duk lokacin da an kai ciniki tsakanin mai saye da saidawa, duk lokacin da za ka saye akwai abin da ya wajabta a kanka na haraji. In service ne za ka saye, in kuma abin nan za ka saye, mi ake ce mashi, in wani kaya ne za ka saye, in kayi lokacin da an kai facture aka ce gashi abin nan ya kama kaza, to lokacin yanzu kamar koda nan ga aikin gidan rediyo ko ai kana zuwa ka ce za ka yin aikin gidan rediyo, za ka yin communique, ko kuma kana so ai ma couverture. To in ka zo ka ce ai maka wannan, ku mutum yadda kuke cewa sai ku ce jikka 50 ko jikka 100, mu ɗauki 100 da pour le bon calcul. To in kuɗin ku na couverture jikka 100 ne, to jikka 100 sasa naku. Yanzu tun da wanda ga saye ya biya shi ko abin da ya kamata ya biya sai ya ƙara wannan haraji TVA wannan.
Kashi 19 ɗin.
Kenan sai an yi mashi calcul ɗin wannan kashi 19 an ƙara su. Kenan ole ya biya jikka 100 sai ya zama to jikka 119 zai badawa, shine za a yi mashi wannan facture. To in ba ku jikka 119 ko amshi jikka 119 ku yi mashi aikin naku wanda to wannan jikka 19 nan ya kamata a ce akwai wanda za a zamanto wajibi gare ku na ku ɗauke su ku kai su inda ya kamata ku kai.
19
Cewa da masu wurin masu amsa haraji, mutanen service ɗin impôt masu amsa wannan.
ɗin ko.
In kuma harka ce da ta shahi gidan duwan, ka ɗauko kaya da wata ƙasa, doka ta faɗi yadda ake aikin duwan. Duk kayan da ka ɗauko akwai wanda kake yin declaration ɗinsu. Na sayo kaza, ga ni da kaza, ga wanda na sayo shi, ga kaza, ga wanda na sayo shi. Tunda aikin da ake yi ana lisahin nawa ya kama maka kamin shi kawo bakin iyaka.
Rendu frontière. To in an san wannan ne, dan nan ne za a aza maka waɗansu tax ɗin da suka shahe duwan ko. To akwai kayan da ma su ma nan in an kawo su wanda ma sun wuce mi aka ce mishi misali na abun duwan ɗin. Akwai wanda ya shahi kuma impôt. Kamar in akwai TVA. Yanzu kamar in mutane suka yi oda waɗansu kayayyaki, akwai wanda TVA ɗin kayan nan bakin boda aka amsa su. Nan gidan duwan aka ce sai ka biya kai ɗan kasuwa. Nan kake aka sa ka biya. To in an sa ka biya, ya kamata a ce nan abun ya huto kwata-kwata. A gani yanzu in ka zo bironka ko mangazarka da kayan, ai za ka auna kayan ka ga nawa sun ka kama maka. Duk abin da ka biye da dawa da duwan da tax ɗin da ka biye da komi da komi, sai kai lisahin ya kama maka jika ba 160. In ya kama ma 160, kai kana son ka saida shi jikka don ka samu dala 40.
40.
Ko? To in kana son ka samu dala 40, kaga sai ka sa wannan, in ka sa dala 40 sai ka ce kuɗin kayan ka jikka suke. To amma ai cikin wannan jikkar da ke da kwai, akwai ya kama maka 160 saboda ciki akwai abin da ya zamanto wanda bai kamata ba a ce an biya shi shiga lokacin cewa da TVA. Kaga kenan za ka sanin nawa ka biya. To akwai tun da valeur ajoutée ne kenan, ƙarin kuɗinka da za a yi, za a lisai a ce to yanzu kai ka ce gaba ɗaya wanda ya kama maka cikin mangaza ya kama maka jikka. To yanzu kenan in za ka saida ma shi wanda za ka saida mashi, sai a ce yanzu sai ya ƙara kuɗin TVA wannan. Kenan sai ya sa dala 40 ba biyu, 190 tax ɗin da zai ba da. To in ya ba da wannan tax 190, shi wanda ya sayi, wanda ka saida ma ya zo mangaza ɗin kai sai. To ai za ka lisahin ai kai TVA ɗin da ka ba da nan bakin boda.
Kafin ka shigo.
Kafin ka shigo. Ita ce kake huddawa cikin wannan kuɗin don ka hidda naka rabo. Wanda ya kingi shi ne za ka faɗa ma 'yan impôt, ka ce musu tunda kana da NIF ɗinka. Sai kai musu declaration ka ce to ga abin da ya kama maka, ga TVA inda ka biya wanda ya kamata ka hudda, kuma ga TVA inda ka samu ga wanda ka saida ma. Shi kuma yanzu sai a yi raskuna, sai a ga abin da ya kingi. To wanda ya kingin nan shine ake ce ma TVA à décaisser, wanda ya cancanta a ce an hudda ta, an ba, an aika ma gwamnati. To nan ne in aka samu rikicin, kai ka ƙara wa ga TVA kuma ba kai facture certifiée ba. Kenan ba a san ma ka amshi TVA ba. Duk ka ce ton ɗin shinkafa ka ya kama kaza. Ya kama kazan nan ciki akwai TVA ciki. Ga lisahin da ka yi. To in baka hudda ta ba, an ka ganta kwata-kwata, ya za a iya tambaye ka ita? Ko kuma ka ce a'a, ai kai tun da ka riga ka biya, to in ka biya TVA a can bakin boda, in ka sa kuɗin da ka sa na nan ga, in shi wanda ka saida ma, shi ya sayi jimilla, bai tsaya wani dogon detail ba. Amma kai tun da tsakaninka da shi akwai wanda adda hakkin gwamnati. Shi ya biya hakkin gwamnati ta hanyar ka, wanda ya kamata ka kai ka ba gwamnati. To kai kuma da ya ka ba da avance tun da can ga boda da ka shigo, akwai TVA da ka biya dan kayan su shigo, wanda ba ai ba duwan ba ce. Ita in ka sai da kayanka ne kai ma za ka hudda wanda za ka hudda abin da ka ba da dan kai ma ka hidda hakkinka. Kuma wannan an yarda da shi cikin wannan taya. To in ba a yi facture certifiée ba, wanda ga hiddo kwata-kwata gaban kowa, yana ba za a gane ba. To don haka shine yasa lokacin da an ka ɗauko wannan magana, mun kawo wannan shawara ga mutane, su kan kansu mutanen service ɗin impôt ɗin. Mun ce wajibi ne ga ku ku kwatanta ma mutane su gane. Ku au lieu ku sa mutane su fahimci me ake nuhi.
Ka a zo da abu.
Ka a yaudari kowa, ka a yaudari ƙasa, ka a yaudari 'yan ƙasa, kuma ka a yaudari 'yan kasuwa, kowa ya gane mina na ake nuhi. Sai in kowa ya gane me ake nuhi, ya san hakkin shi, ya san bakin iyaka hakkin shi, to lokacin nan kenan babu wani abu. Yanzu wanda ya ce ya taka doka, wani cikin ya sani, shine zan baka misali. Su waɗanga 'yan salula sun san an ce masu ils sont exonérés de tout droit et taxe cikin abin da za su unhwani domin su aiwatar da aikinsu. Amma in sun saida muna, tout taxe suka saida. Kenan yanzu in nace a bani crédit na 1000 francs, Akwai TVA ciki. Kenan wannan TVA sai an yi kalkulanta a san rabon ina iyakarta. Wanda zai zamanto rabon gwamnati ne cikin jikan nan da ni ba da ko 100 da ni ba da ko dala 40 da ni ba da, na biya haraji tun da diambule da haraji ake saida.
Sai an hudda, sai dai ka da biya ka biya wani abu.
Amma sai yanzu wannan kamfunan da kake gani, a lokacin da an ka fara, ina tune en 2003 muka zo mun kai shawara, muka ce mu gwamnati mu akwai abin da muke son a gyara shi. Waɗanga mutane an ce suna da exoneration régime C du code des investissements, amma ai mu suna saida muna kayan su en toute taxe, sai muna biyan haraji duka. To wajibi ne harajin da muke biya muna biyan shi a matsayin mu na 'yan ƙasa, saboda in an ka biya haraji a matsayin 'yan ƙasa mun san za a tattara a ba gwamnati, kuma gwamnati in an ka bashi zai muna wani unhwani wanda zai biya mana wasu bukatun da guda guda ba mu iya makan, tunda ba mu iya makan shi hanya, ba mu iya makan shi lakwal, ba mu iya makan shi likita, ba mu iya kan shi jami'an tsaro.
Za ta wa
Kenan wajibi ne waɗannan abubuwan da suka zamanto gimshikan abubuwan da kowa na buƙatar su, dole ne sai an gama ƙarfi da ƙarfe a yi ta hanyar jama'a. Kamar yanzu cikin gari gota, ai mutum bai iya gota ko? Kenan dole ne in za a yin gota meri ta yi gota, kuma meri ba ta yi gota in ba a samu kuɗin yin gota ba.
ba kuɗi.
Kenan jama'a ce ga tattara kawo kawo kai duk ɗan cikare cikaren da mutane suke badawa, sai a iske wannan duka a sangam da aka amsa don a yi ne a taimaka a gyara gari don biyan bukatun jama'a, ba a yi a sangam don wani ya sangame ba. Eh, kamar yadda masu yin aikin a sangam ɗin suke yi. Yanzu na shekaran jiya kaji ma an hidda waɗansu mayar ade kaji su. Ba komai ba ne saboda irin wannan lalatacce da mun kai ta faɗi tun shekarun baya, muna kwatanta bai cancanta ba mutane suna yin aikin zalunci na yaudara, wanda yanzu an ce ga takardu wanda ya kamata a yi da sunan meri, sai ka tai kuma ka yi takardu irin su naka na kanka, sai a sa cikin su.
Na kanka.
In an sai in an ba mutane, an amshi kuɗi ga mutane waɗanga da an ka an na gwamnatin na gaske ba aiki, sai ba a gwadin kamar an amshi kuɗi. To akwai su da yau ba a aiki da su ba, wanda an ka ba mutanen su na yaudara ne an ka ba su.
Tun da ba ɗauki takardar da gwamnati ba.
Kaga kenan akwai complicité din wani bi, ana samun complicité din maire din, AD din, ko a samu complicité din régisseur da shi da yan asangan wanda suke da percepteur, ko kuma a samu complicité din dai kai mutane da yawa. To
Shi ne irin shi ne shahi waɗansu daga
irin shi ne ya shahi waɗanda kashe duk an huddan nan na shekaran janga, yawancin su duka irin wannan lalatace. Ni na taɓa yin aiki na shi shekara kusan 10 ko 20 ma ina wannan aiki na sensibilisation bisa le civisme fiscal, bisa yadda ya kamata aikin da masu yin aikin a sangam yadda su ya kamata su yi aikin su tsakanin su da Allah, kuma tsakanin su da alƙawalin da suka ɗauka. Kuma da su waɗannan a tattara wani bi 'yan kasuwa, délégué na kasuwa da suke biyan a sangam, masu kuka da asangam din, da su 'yan asangam din masu amsa asangam, wanda su in sun amsa su ko akwai percentage inda ake ba su, da kuma wani bi a yi da régisseur din da payeur da komi, dan dai saboda a ƙara jan hankalin mutane domin su nutsu, su nutsu su sani mutane duk wanda ya zai ba da dala 20 a matsayin asangam, an ce for example taxe de salubrité, ka zo an ce a ba da ta, ka ba da ta. Ai dan in ka ba da wannan tax a matsayin ka na ɗan ƙasa, dan saboda ka ƙarfafa meri da kayan da za ta iya saye domin ta gyara mahallin jama'a.
Maganar tsafta da sauran.
Domin maganar tsafta duka, a ce wannan duk abin da ya kamata a yi unhwani da shi don a gyara tsaftar, da kayan aikin da mutanen da ya kamata a biya don su wannan aikin, da wannan kuɗin ne ake. To sai an ka ba da, yanzu kai an baka a matsayinka na ɗan asanga, ka je an baka, ka tattara wajen kuɗi wajen miliyan 5, ka kawo ka 800, ka ce suna ka samu.
Miliyan 4.200 ka
Duka wannan duk ka danne su, sun shige cikin juna.
Kai kaɗai.
Eh, kamar yanzu aiki ne ga suna, akwai mutane ma'aikata da yawa da yawa wanda adda irin wannan. Yanzu kamar ita cikin loi de finance, an yi loi de finance, an yi édictant les différents taxes, duk impôt iri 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 iri, kowane an sa shi, an haɗi matsayin shi da ya kamata a aikata shi, da ya kamata a yi unhwani da shi mutane su biya. To waɗanda ake sawa su kula su amso, to su ne suke yin kashe mu raba na abin nan. Misali yanzu a ce maka an kawo Container na duwan da ya kamata a yi dédouaner miliyan 10. In an ce a yi dédouaner shi miliyan 10, shi déclarant in wannan transitaire shi ne ga zuwa iske ka kai mai kayan, ya ce maka a kowane ake yi ole a biya miliyan 10, ka biya miliyan 7 ko 6. Kaga sai ka ji daɗi, sai ka yi kamar an sauƙaƙa maka.
Hanyar sauƙi.
Ka ga hanyar sauƙi kai a matsayin kan ɗan kasuwa. Yanzu in ya tashi da sai je iska chef de bureau ɗin, ya zai ce mishi a wanga client ɗin shi il est prêt à ce que a bashi ya ba da kuɗi wannan 6 million ko 7 million, mais in za a yin quittance wadda za a rubutawa da sunan harajin da ya biya na kayan shi, ya yarda a bashi quittance in miliyan 1.5 ko miliyan 2.
Alhali shi ji ga abin da zuba.
Alhali kuma shi ya ba da miliyan 7 ko miliyan 6. To in haka ta faru kenan, ka gani su waɗanda da suka yi majamajan wanda da idon gwamnatin, idon jama'a, idon ƙasa, amanan ƙasa, da shi wanga transitaire ɗin da yake amanan normalement ɗan kasuwar da ya zo iske shi cewa ne imina kula min da hiddo kayana da gidan duwan, ka gani sun gama kai an cuci shi.
Shi ɗan kasuwa.
Ƙarshen ta wanda an ka cuta ƙasa ce, tun da ƙasa ya kamata ta sami miliyan 10, sai ba ta sami miliyan 10 ba, sai ta samu miliyan 1.5 ko miliyan 2.
Wancan sauran.
Sauran suna ga ɗan kasuwar da bai biya ba, ba a matan an mashi ahuwa wannan. Su kuma waɗancan sauran suna ga wanda ya kamata su kula da aikin. Yanzu kenan su ne za su ɗauka 4 miliyan ko 3 miliyan et demi ko 5 miliyan. Shi ko gwamnati a bashi a rubuta miliyan 2. To kadiba inda ya kamata gwamnati ya samu miliyan 10, an yi masha-mashar da ya zamanto miliyan 1.5 ne ko miliyan 2 zai samu.
Wancan takwas da sun.
Kenan an cuci ƙasa, an cuci al'umma. Yanzu cutar sai ta zamanto rabi hawan hawa gare ta. Shi yanzu ɗan kasuwar da zai zo wa gidan shi cikin kayan shi cewa ya kai ya yi duwan miliyan 10, tunda haka zai ɗauka akan miliyan 10 ya yi duwan. Bai hiddo, bai biya miliyan 10 ba, miliyan 7 ya biya. In zai lisahin raskuna na kayan shi, miliyan 10 zai aiki da su. Kenan in ya daga miliyan 10 inan da ya biya ne zai ƙara abin da duk zai biyo a baya, cewa da wata riba da wani wane ne da zai ƙarawa, sai ya gaggama a gaggama, sai a saida mana mu 'yan ƙasa masu unhwani, chale consommateur fino, sai a saida mu.
Ya bar zancen miliyan 7 shi
Shi wannan yanzu wannan bai aiki da su, shi ya san an ce kuɗin miliyan 10 ne. Yanzu wancan aika ma wata riba ta ci, tunda maja maja ce an kai oliya ya biya miliyan 10, sai ya biya miliyan 7. Su kuma ma wanda suke wancan masu amsa, su kuma oliya su kai ma baitalmanin ƙasa miliyan 7 ɗin, sai su kai musu miliyan 2. Yasa kana gane kenan an cuci ƙasa kuma an cuci wanga ɗan ƙasa wanda ga saye, tunda shi lokacin za a yi lisayin kuɗin, za a lisayin kuɗin kayan akan kuɗin duwan ɗinsu miliyan 10 ne. Kenan bisa wannan ne za a ƙara duk wani riba da za a ƙarawa, har ma a ƙara yanzu kuma yana ƙara yin TVA bisa wannan, tunda in kaya sun shigo in za a saida su kuma sai an sa TVA ga wanda zai sayi. Kenan in an yi lissafin miliyan 10 comme base de départ, bisan su ne za a lissafi a ƙara waɗancan ribar tashi da komi, kuɗi su kai miliyan 12 misali. Yadda aka biya TVA bisa miliyan 12, kashi 100 abin 20 ba ɗai.
Kenan dukkan gwamnati da talaka dai za ta kariya.
Kenan ga gwamnati ya yi hasara, an amsa da sunan shi, an ɗauki rigar shi, an yi aiki da ita, amma bai samu abin da ya kamata ya samu ba. Shi kuma wanga ɗan kasuwa, ɗan ƙasa da ake saida ma kayan, shi ko an ƙara mashi tsadar kaya. Kenan yanzu cikin wanda suka ci karen su babbaka, wanda suka yi zalunci, mutum uku ne: jami'i na gwamnati wanga wanda ya kamata shi amshi harajin normal, da transitar wannan da ya yi tsakanin shi da ɗan kasuwa.
Matsayin dillali.
Eh, wanda yake matsayin dillali, za a cewa yana so a ce dillali mai declarant a sunansu. Wanda shi kamar a matsayin ƙwararre ne zai zuwa ya san wanda ake zai je kai, sai shiga tsakani don a yi wanda za a yi a hiddo duk abin da ya kamata, abin ya zo cikin sauƙi, cikin sauƙi. Ka fahimta?
Da kuma shi wanga ɗan kasuwar da ya kamata a ce tun da zai aiki da miliyan 10, ya ce duwan inda ya biya miliyan 10 ce ba miliyan 7 ba. Kenan shi ma yana ya yi yaudari system ɗin da miliyan 3. Kaga kenan waɗannan uku ɗin nan duka suna yin zalunci. To wannan zaluncin shi ne yake gurguntar da tahiyar ƙasar. Kadiba inda ya kamata a samu miliyan 10, an samu miliyan guda da rabi ko miliyan 2. Kenan wannan ƙasar ta yi hasarar miliyan 8 ko miliyan 8 da rabi. Wannan miliyan 8 ɗin nan da ya kamata a ce sun shiga baitulmalin ƙasa, to sai ba su shigo ba. Kenan ƙasa ta yi hasarar su. Tunda inda sun shigo, da sun zan arzikin ƙasar da ake iya unhwani a biya wata buƙata.
An da su.
Dan ka gane ne ke kwatanta maka. Ko kuma yanzu a zo a ɗauki waɗanga 'yan impôt wanda suke yin asset, su nuna duk inda ya kamata a ce an ga abin da ya kamata a ce ana iya amsa haraji a kan shi. To sun ga wurin, kai ya kamata a yi maka tax ko impôt ɗinka ko patentinka ka biya kaza. To sai a yi wata maja-maja wadda oliya ka biya jika 300, sai a yi dubara a ce jika 150. Tunda suna aka aika su gani, su ne ga decide, su ne ga ɗaukar matakin cewa mun iska wani kaza da ya kamata cikin le system ɗin ga abin da zai biya. Wale shi biya 300 ɗin, sai an ka ce ka biya 150.
150.
Kai yanzu kai da kanka ka san an yi lisayin kayan ka, an gwada maka 300 ne ya cancanta ka biya, tunda ka da wani makwabci wanda shi an sa shi biyan 300 ɗin. To yanzu sai ka yarda shi ya sa 300, ya sa 150, amma can bayan hoge kana ba shi jika 50. Misali ɗan ƙaramin takadidi, ko kuma jika 75. Kenan ya ɗauki 50% da wanda abin da ya kamata a ce ka ƙara. Kenan kuɗin da ya kamata a ce normalement an amsa da sunan ƙasa, ga 150 da ya rubuta, kuma ga jika 75 inda an ka bashi na cin hanci. Kenan ka gani 225 ya kamata a ce an samu, to sai ba a samu 225 ba, sai aka samu 150.
Da hamsin.
Shi mai amsa ya samu 50, 70, shi ɗai ya samu 75, shi ko wanda ya kamata a ce ya ba da, shi kuma ya samu reduction ɗin 75.
70. Ya ba da.
Kaga kenan nan wannan wurin in ka dibi nan kaga an yi maja-maja, an cuci ƙasa kenan ko? An cuci ƙasa, wa aka cuta? An cuci ƙasa kuma an cuci al'ummar ƙasa, wanda kai aikin da kake kamar yanzu a ce patent, ma'anar patent sana'ar da kake wurin nan da kake yin sana'a daidai gwagwadon inda ka samu matsayi na yin wannan sana'a cikin wannan gari ko cikin wannan gunduma ko cikin wannan commune ko cikin wannan kaza. To ai ana lissahin matsayin inda ba ai maka ma, inda babu mahallin, babu gundumar, babu garin, babu mutanen garin, kana yin sana'a. To tunda wannan abun yasa kake yin wannan sana'a, kana gane? To don haka sai ya zamanto ana ɗaukar harajin gwamnati da sunan patent dan a bashi. Sai a ce to yanzu gashi kai ga abin da ya kamata, amma ya kamata a yi adalci. Tunda in ana son a samu normal, in an kai zuwari yana yiwa mutum ya noki, amma in an kai daidai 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 gwagwadon abin da shi talakan ga iya biya ɗan kasuwa, kaga kenan sai abin ya zo daidai, ba sai an yi an bari can an yi an bari wani ya samu hanyar cuta ba. Tunda in an zo abin da sauƙi, an ce ole a ce 300, an ce duka duka doka ma 150 ne ta ci. To kaga wannan mutumin sai ce to ai hannuka baka jikka 75 naka ka sa aljihunka, gwamma in ba ƙasa 200 inda ta tambayi. Na san in na ba da ka yi min quittance, ba ka iya sace quittance ɗin zai zuwa baitulmalin ƙasa. Kenan in ya je baitulmalin ƙasa, ni na sa ran cewa a matsayin ɗan ƙasa, ƙasa in ta samu kuɗin za a yi unhwani da su yadda za ni samu a biya ma waɗansu buƙatun da ni kan kaina ba ni iya biya su. Kamar misalin da na baka, wani gina hanya, wani gina lakwal, wani gina likita, wani yin tanadin jami'an tsaro masu kula ma ƙasa gaba ɗaya, ko kuma yin gototi ko gyaran hanyoyi. Gashin zuwa abin da ake iya yi dan jama'a da sunan jama'a da inuwar jama'a wanda mutum guda bai iya shi.
Kenan kowa yanka ce kowa a bari yayi shi dai bayya kenan. Amma an gama ƙarfi da ƙarfi, kamar yanzu a ce tabul ɗin ga in ni ɗaya zan ɗauka ta bana iya ba. Amma in mun tallaba talla talla, kai ka kama wancan ya kama wancan ya kama, sai ga mun ɗauke ta mun kai ta duk inda ya kamata.
Ban ma san ko mun ɗauka ba.
Kuma ban ma san mun ɗauka ba saboda abin ya zo mana da sauƙi. Ka gane ko? To yanzu nan matsalar da muke da cikin tahiyar ga tamu, mun ce muna son mu shiga cikin sabon salo. To yana da kyau duk mutanen gada niga suna hitowa ko ina, suna ana gamuwa da su masallaci, suna addu'a, suna alkunut, suna abubuwa iri-iri na Allah Ubangiji ya ɗaga ƙasarmu, Allah ya tsare ƙasarmu, Allah ya ba ƙasarmu garkuwa, Allah ya ba mu galba, Allah ya sa jami'an tsaronmu su samu galba, Allah ya sa magabatanmu su yi adalci, Allah ya sa ai kaza, Allah ya sa ai kaza. To ya kamata duka wannan abin da ake faɗi ya fara gare mu mu duka, kowa ya dibi kanshi. Kowa ya dibi kanshi, ya dibi tashi rayuwa yadda yake, menene a tsakanin shi da ƙasa. Menene yake yi na kirki, na ƙwarai, wanda ya dace da doka yake yi, kuma menene yake yi wanda ba na ƙwarai, wanda ya zamanto zalunci, ha'incin doka, ha'incin ƙasa, zaluncin ƙasa. Sai ya diba ya gani, ba ka ganin ba sai ma ka tai wajen kai ne da kanka za ka yi ma kanka ƙiyamun laili. Sai ka hana kanka abin da bai kamata ba. Yanzu kana gani saboda akwai wannan tsari na zalunci, na ha'inci, na yaudara, na bambanci tsakanin ma'aikatan gwamnati. Kaga iske waɗanda duka ma'aikata ne da sunan gwamnati suke aiki don biyan bukatun al'ummar ƙasa. Sai a iske akwai wanda su 'yan gata ne, aikin da suke ma cikin jin daɗi suke shi. Akwai kuma 'yan rata wanda suna yi wahala, ko biyan ɗan albashin nasu daidai wa daidai ba a basu, sai a can abin da ba a rasa ba a ɗauko a basu. Akwai kuma waɗansu su talman albashin nasu ba su ma buƙatar shi, suna samun maja-maja da ci-muci da cuwa-cuwa da ake yi ma'aikatar da suke, yasa salar ɗinsu ma ba su aiki da shi, sai dai aika musu cikin kwanta inda suka yi kare.
Akwai ciwa-ciwa.
Zancen salar, zancen kula ma salar bai ma taso ba, tunda kullum suna iya samun abin da ya lumka salar ɗinsu gida biyu ko uku.
Kullum cikin hada-hada ake.
Kullum ana cikin hada-hada, kuma hada-hadar cutar ƙasa, hada-hadar cutar al'umma, hada-hadar zalunci wadda ga hana tahiyya ta yi. Tunda yau inda yadda ko da hakan ga da ake cewa ai mu babu da kaza, babu da kaza, inda daidai gwagwadon abin da ake samu yadda doka ta tsara shi, an iske duk wanda ya zamanto jami'i ne na amsa kuɗi yana yi wa da ya kamata daidai gwagwado, kuma yana tsaya bisa kan albashin shi daidai wa da ya kamata aka yi tanadi a matsayin aikin da yake, akwai shi da albashin da an kai lisai an kafa shi. Duka kowane ana yana da category shi, yana da niveau in salarin shi, kuma akwai avantage in da mutum da aka basu da suggestion da sauransu da komi da ya kamata a basu dan saboda aikin. Amma ba su tsaya nan, sai sun shiga cikin wani irin rudanin abin da ya wuce gona da iri. Shi yasa ka gani yanzu haka har ma aka fara tsanga abin nan cikin aikin gwamnati, akwai wanda ake ganin in ana biɗe shi ma sai an wahala ake har da kuɗi ake badawa Don a samu aikin.
Don a samu aikin.
Talma ana dibin in an samu aikin da a biya. Na taɓa haɗa maka wata hira wata shekara bisa kan irin wanda an kai wani konkur, wanda da an kai konkur ɗin aka ƙare, kamin konkur ɗin aka samu matsala cikin shiga, yanzu aka dakatar da shi kamin a gyara. Uwayen ɗiyan ma su ne da kansu suka yi kowa damuwa, su ne ka ɗiyan damuwa, su da ya kamata su aiki. Na tambayi menene a muhari, suka ce ai kun san mu mun yi adashe. Uwayen ne wani hakan sun yi adashe da sunan ɗiyansu, sun samu kuɗi ta wannan hanyar adashe da suka yi, suka samu wannan kuɗin. Kuɗin ne sun kai unhwani na hanyar maja-maja yadda za a yi samu kunkuru.
Don yaron su samu shiga.
Eh, kuma sa in ya shiga nan da ɗan lokaci kaɗan zai samu abin da zai samu wanda zai ba da dama a biya. Dan shi uwayen yanzu da ba aikin ya sahurce, yanzu uwayen ne ga shiga gaba suna kokowa dan yadda za a yi a yi wada abin zai tabbata.
Saboda sun zuba kuɗi.
Saboda sun riga sun sa kuɗi, kuma yanzu in an ce an yi annulé ko an ce an yi bloqué, Kenan su za su iske sun yi hasara, ba san wanda za su yi ba su biya alƙawarin da suka ɗauka. Duk wannan abun mun gan shi.
Neman aiki ba cancanta yanzu, ba zancen cancanta ba, zancen
Yau ba shi ne matsala ba. Yanzu kai wanda tun da aka haihe shi, kadiba haka ne mutum kwa kayan uwar shi ba da maja-maja aka yi, aka zo aka yi an uwar shi cikin handama da maja-maja, an ka aihe shi cikin handama da maja-maja, an ka sa shi lakwal cikin hankalin handama da maja-maja. Lakwal inda yake yi biyana ake da shi da Musa wanda suke koya mashi na shi ci gaba, ba dan yana da ilimin ci gaba, tunda babu zancen abu ta yi kullum maja-maja ce ake a yi maja-maja ka yi karatun, a yi maja-maja ka samu diplom, a yi maja-maja ka samu concours. To in ka samu aikin, wa za ka yi ma aiki? Faɗa min. Wanda ya tashi cikin wannan, wa in ya samu matsayin an bashi, ya samu matsayin aiki, in ya samu matsayin wa zai ma aiki? Ce kan shi ko? Tunda duk abin da ya yi shi duniya dai ya yi shi cikin hankalin maja-maja, kenan babu hankalin kishin ƙasa, babu hankalin ɗaya ƙyauci.
Kenan shi ka cokar rayuwar shi ga bisa
Duka gaba ɗaya rayuwar shi hakan ne take, rayuwar shi cikin wannan ne take. Kamar lokacin da akwai wani concours da aka yi, sannan ina ji ministère de la santé ne, wajen 1835 agent an sai da an kai annuler concours ɗin. Mutane wanda ya kamata a ce sun samu concours ɗin normal normal normal, dukansu gaba ɗaya kaf ba su wuce 10% ba. Amma sauran duka kowa ya kawo nashi, kowa ya kawo nashi.
Bai wuce mutum 10 cikin ɗari ba.
Eh, kowa ya kawo nashi, kowa ya kawo nashi, a sa sunayensu. Tunda an ce aikin kayan aikin gwamnati ka shiga dai, in ka shiga ka koya. Tunda ka riga ka shiga ba hidda ka ake ba, tunda ba wata evaluation ba ake na neman in ka iya a ɗauki matakai, in baka iya ba a ɗauki matakai. Ta yana ake. Da ka riga ka shiga dai shikenan, sai batun retraite. Kana nan.
Kai kuma ka yarda ka shiga ɗin.
Yo, iya ne haka ne, haka ne ta take. To wannan abun dole ne yanzu sai an ɗauki wannan matakai na a ce an yi regular irin wannan situation. Tunda ba iya jirka tahiya, sabon tahiya, wanga sabon salo bai girkuwa bisa ga wannan lalata. Tunda duk wanda ya yi kitso bisa ƙeya dole ya banye shi dan kaikai bai zai bari kalmisa ta tsaya ba. Yasa kana ganin abin da ne. To shine yanzu akwai wanda yau in ka ɗauke su, 'yan ƙasa ne su ma, suna aiki kamar bayi. Su kamar bayi suke, ɗan hake su ma ba su samu.
Kuma suna son aikin.
Kuma suna yin aikin. Ba san can so ba, suna yin aikin. Amma ba su samun abin da ya kamata su samu. Wanda ya cancanta a ce ya kamata su samu. Yanzu shekaran jiya, ko in ce jiya, ba ya zan shekaran jiya.
Shekaran jiya ne.
Shekaran jiya gwamnati ya yi réunion, ya ɗauki decision, ya ce ya ƙara SMIC, ƙaramin salaire. Kenan duk Nijar, duk wanda ya ɗauki wani mutum ma'aikaci, bai cancanta ba a ce ka ɗauki ma'aikaci ko public ko privé a isa kana ba shi salaire ƙasa ga wannan abin da an ka tsaida. Da 19 950 ne, aka maida shi 27 000, ya koma 30 000. Yanzu yau cikin wanga lokaci, Allah da ikon shi ya sa gwamnati ya gani abin da aka yi akwai ha'inci ciki, ya ce waɗannan bayan Allah a tausaya musu. Aka yi musu ƙarin salaire. Yanzu an yi musu wajen presque 39% aka ƙara musu na salaire. Kenan mai samun jikka 30 jiya salaire de base, yanzu an maida shi jikka 42. Kaga kenan an ƙara mushi rayuwa, an kyautata musu. Kenan wannan wuri, wannan irin decision ta zo ta unhwanin taimakon bayan Allah na ƙasa.
Masu wanda ƙasa.
Wanda su ne kuma an motar in tahiyar duk abin da kake ji. Akwai magana da na faɗi cikin ministère de la santé. Duk wanda ya rena waɗannan masu ƙananan aikin nan, to aikin ma ba zai yi ba. Yanzu kaga les filles de salle, les manœuvres, les plantons, les chauffeurs da sauransu. Me ai su ne gimshiƙan tahiyar. Ko kuma mai gadi. Yanzu mai gadi sai a ɗauke shi kawo shi ba kowa ba ne. Alhali ko mai gadi In kun ka kare komi, kai PDG, kai wane ne, kai wane ne, kun ka kare komi ko tashi ku ta gida, shine za ku ba mu wurin. To in bai kula ba, duk aikin da kuka shi kuna iske shi gobe. Ke ba ku iske. Kenan mai gadi ba ƙaramin aiki ba ne. Kenan mai gadi cikin tahiya ba ƙaramin mutum ne ba. Tunda shi ne ke kulawa da hake abin da an ka bari cikin aikin.
Abin da aka bari.
C'est la même chose na planton. Planton ai shi ne ake ba saƙo. Shi ne amanar ƙasa, amanar hukuma ko amanar ma'aikata.
Duk wasu Takardu masu muhimmanci.
Wanda duk takarda ko da wata da muhimmanci shi aka ba ita ya kai ta inda ya kamata ya kai. Tunda har yanzu ba mu kai yan system digitalisé ba, inda komi ba sai ka yi buje ba, ana iya aika komi nan ga ta hanyar abin ga system.
Ba sai ka
No, akwai dole ne wani document sai an ba da shi. To in ya zamanto ka ɗauke shi kamar ba kowa ba, ka rena shi. Shi mai irin wannan aiki, kai kuma kana dibin kai an mai gida, in ka zo ko gaida su ba kai. Sai dai kai shirin wai su su gaida ka. Kai kuma kai iske su, ai mu musulmi ne. Ai musulmi ya iske mutane shi ga gaida su, shi ga sallama iske su.
Wanda ka iske, wanda ka iske kai.
Amma yanzu akwai waɗansu mutane masu wata irin takama. Mun yi zama da waɗansu manyan mutane na nan ga wanda babu ruwansu, ko gaida su kai ba su amsa. Sai sun dibe ka kuma sama da ƙasa su diba su ga kenan kai bai kama cancanta ka gaida su su amsa ba.
Yanayin ka, eh.
Wai, an akwai su waɗannan mutane.
Kuma an yi kiran sallah a yi arwala ta yau.
Kuma ya yi kiran sallah ya walla ba su ma zuwa sallah tare da mutane, can suka sallah cikin biyoyinsu. Saboda kar su gamu da wancan. Haka ne ta take. To waɗannan mutane, in ka rena su kai kana magabaci, kace ka rena direba, ka rena maneuver. Maneuver shine ka shiga biron. Ya shashahe komi, ya shashahe duka duk daudar da ke da kwai, ya kwakwaye kamin ka zaka ka iske komi ya yi tsaf.
Ya shashare.
To in ka rena shi ka walakantar da shi, ai yana iya ɓanna da yawa. Tunda in ya shiga bironka akwai abu da yawa da yake gani wanda zai zama iya kwamfo. Balle yanzu da ake da portable da telefon, ga yanan da foto, kowa kamera gare shi, kowa yana da appareil, kowa na da kenan yanzu in ba kai mashi daidai, ai a matsayin shi na maneuver sai ya cuta maka.
Kowa iya.
Amma in ka mutunta shi, ka maida shi mutum, ka maida shi tsarin aiki ne, c'est ne que la division sociale du travail. Tsarin aiki ne sa cikin tahiya ana buƙatar direba, ana buƙatar maneuver, ana buƙatar gardien, ana buƙatar secrétaire, ana buƙatar planton, ana buƙatar ga sunan comptable, ko kenan kowa cikin aikin nan yana da nashi matsayi da kuma kowa ya kamata shi respecte in shi akan wannan matsayi.
Dole sai an aiki tare. A mutunta kowa.
Ba dan kana DG ba kake ganin shi planton ba kowa ba ne. Aikin shi ne yake daidai gwargwadon wanda ya kamata yi tahiyan nan ta jagorancin wannan ma'aikatan. In babu shi, shi ma akwai ɓanna. Yanzu in kana da direba ka rena shi, amma kana mashi walakanci, tunda akwai mutanen daga walakantar da direbobi suna dibin direba aikin shi tuka mota. Kana da kai ne mai gidan shi, kana son ka tai wuri kaza, ka faɗa mashi lokaci kaza kana son ya zo ya kai ka wuri kaza, ko lokaci kaza muna zuwa wuri kaza, ka faɗa mai shari'a.
Kawai kana yi kallon wannan shi kaɗai aikin.
Shi ne aikin shi, cikin aiki ma shi ne aikin direba. Amma direba ya zama to dole sai ka dole ne ya ɗauka ma kaya, ba dole ba ne. Ba dole ba ne da gani ka da saka ɗinka ya ce ya ɗauka ya taya tarbo ka ya ɗauko ya sa cikin mota, ba dole ba ne. Bai cikin aiki. Cikin ɗa'a ne da mutunci da mutuntawa.
Da sunan ma'aikata aka ɗauke shi aiki.
Shi aikin shi direba, ka faɗa mai lokaci ya kawo mota ya gare, in za ka shiga ka zo ka shiga. Kuma ba aikin shi ya buɗe maka mota. Ai direba ba dole shi buɗe ya yi garen mota ka buɗe ka shiga. In kana da wanda ka buɗe maka mota, akwai wanda ake ce ma aide de camp. In kana da matsayin wannan, kenan shi wannan aide de camp shine zai kula ma ɗauko kayanka, shi zai kula ma buɗe maka mota, shi zai kula ma bakin shi. Shi ko direba yana nan, in an ce mu tai sai aikin shi kula da. To amma mutane sun yi wani irin mugun hankali da mugun tunani inda suka mai da direba kamar bawa. Kamar direba ya zan kamar bawa.
Hada ɗawainiyar gida.
Sai a maida shi ɗawainiyar gida, har ɗiyan mutum su raina direba. Kaka za a yi, ni aiki na in kai ka, je conduis un véhicule de service.
Da sunan ma'aikata nake.
Ina tuka mota in kai ka wurin aiki ko in ɗauke ko mu ta inda ya kamata. Amma ba ni ba ɗaukan matarka. In direba ne an ka baka da motar gida, akwai wanda ake iya ba masu hanya, wanda ake iya kai a ce a akwai su da véhicule de maison pour les véhicules de pool na gidansu. Kenan wannan direba mai aikin véhicule de pool na gida shine kenan tare da madan, shine zai kula ma komi, idan shine zai jira inda madan za ta aika shi ya taika bakin ta. Amma aikin shi ba dole ba ne ba ya zan maka kai dan saboda kana mai gidan shi akan yana direban ka, ka ɗauki direban nan akan kamar bawa ne, ba mutunci, ba respect, babu consideration. In yana cikin tahiya aka zo gidanka ma a walakance, ɗiyanka za su kallon shi ko matarka za ta kallon shi. Ina direba, ina matarka? Kai ne yake direban ka saboda kai ne adda fonction inda yake kake da roulage da véhicule de fonction. Shi direba kai yake ɗauka, ba ce yana ɗauka iyalinka ba ko yana ɗauka ɗiyanka ba, har ya zamanto a ce za ka ɗauka shi yana biya sai ya kai ɗiyanka lakwal da motar gwamnati. Ya kai ɗiyanka lakwal, ya je can ya komo, ya taina, ya ɗau ya sayo nama, ya je ya kaza, ya je ya kaza. Duka wannan in ya yarda ya yi, shi ma da yake yi da yana dibin yalla in ka kai mashi goma ta arziki.
Kyautatawa.
Yasa yake wuce gona da iri cikin abin da bai zan dole ba gare shi. To wani bi su da kansu suke ja ma kansu. Amma in ba shi ba, babu inda doka ta ce dole ne direba sai an yi mashi walakancin direba ya zamanto kamar ɗan gida. Direba ba ɗan gida ne ba, direba ne. Est kana gane? In kana da chef de cabinet ɗinka va s'occuper de toi ko secrétaire particulier ɗinka, shi zai kula ma abin da ya shahe ka. Ya shahe harkokinka. In akwai tahiya inda zai kamata ya tafi, in yana da mota ya tafi da mota shi, in bai da mota kuma ku kusan yadda zai dubara shi ya je yi. In matsayin shi ya kai a bashi mota, a matsayin shi na wani chef de cabinet ko wani secrétaire particulier, yana da hanya a bashi mota na kursu inda zai yi a matsayin shi na wannan daidai gwagwadon abin da aka tsara, to lokacin da sai. To in ka rena waɗannan mutane kamar yadda mutanen mu da dama suke yi, sai ka ga mutane ba su respectan mutuncin waɗansu ma'aikatan da suke ƙasa gare su. To wallahi ni na samu wata tarbiyya wadda ta sa na gane tun muna 'yan yara. Kaga mai gadi ko? Full respect. Manœuvre ko? Il faut le respecter. Kuma kai ƙoƙarin mutunci da su, girmamawa, wani ba su ma son yawan abu da yawa, mutunta kawai. Suna son in sun ka zo ka gaida su.
Kamar ka ɗauke su dai mutane.
Ka ɗauke su mutane ne, kar ka zo ka iske su kamar shara. Ka biyo ka wuce, kai jiran in ba su gaida ka ba, ba ka gaida su, ko kuma in sun gaida ka ma sai ka gaida ma ka amsa. To duk wanda yake da wannan halaye yana cikin halayen da ba su cikin tsarin da muke tahiya da shi na yau. Na son mu ga muna da ɗiyan ƙasa kammalalli, masu ɗa'a, masu kirki, masu kishi, masu mutunci. Parce que un citoyen patriote, un citoyen responsable, ya kamata a ce duka wannan abun sun yi rond-point gare shi. A iske mutum ne mai da'a, mutum ne mai mutunci, mutum ne mai kirki, mutum ne mai adalci, mutum ne mai mutuntawa, kuma wanda yake yin duk abin da ya kamata. Amma ba irin ka ce wai kai dan ka ɗauki kanka wani abu kana wani girman kai, aka ce girman kai wani tsiya. Kai wanda shi ne direbanka, ka raina shi. Ya wasu abin direba yi ba. Ai direba in kana raina direba, ai direba ya san duk wanda zai iya bata maka rai. Kaga direba yana iya sa kai hasara da yawa, saboda yana iya provoking panne ta ƙarya dan kai retard ga inda ya kamata ka shi. Kashi ko? Yana iya kai an ce mashi lokaci kaza ne, ya ce ai embouteillage ya tsaida shi bai samu kawowa ba.
Ba da za ka da shi.
Ko ya bi hanyar da adda embouteillage, wadda adda bai tsame da kai kana gani ai. Ga ta nan ka yi retard, kuma in kai retard minti 10 ba ka shiga. Sai gaga. Direba yana iya in ka kai inda ka kai, yana ma iya zuwa da gangan ya provoquer accident. Uwa uba kenan. Kuma sai ya sa wajenka ne za a yi accident. Can wajenka za a buga. Sai abin da Allah yi.
To kenan ka mutunta mutum da mutuncin shi, da mutunta shi, ka ɗauke shi kima c'est un collaborateur. Kamar mutane akwai wanda ta yanka tashi an ce za a yi wata mission, sai a ce wai mission shi direba shi daga tuka mutane ba, ya ɗauke su ya kai su mission, shine zai long distance yana tuƙin mutane. In aka je shi ko ɗakin wurin kwana bai da.
Sai dai kwana cikin mota.
Sai dai ya bar shi kwan cikin mota, saboda ba a bashi abin da zai iya ɗaukar ɗaki ba, shi ma ya kwanta. A lokacin in akwai wanda ya kamata a taimaka ma ki samu wurin kwanci mai kyau, shi huta, yadda in ya tashi da safe ana son a ci gaba ga tahiya, a iske il est en bonne forme wanda zai iya aikin shi.
mai kyau,
Da tunda ai tuƙin mota ba abin gane aiki ne, ba a yin shi da diplôme, parce que le permis est un diplôme. Kana gane? To akwai wanda ba su da wannan hankali na mutunta direba, sai ka ga direba an maida shi kamar ɗan gida. Ko ina za a yi in za duk wani abu, kai kana dibin wani paske yana direba, dole ne kai chef de mission kenan, kai kana dibin kai ka iya aika shi ta shi ma kaza. Il n'est pas pour ça. In ya ga dama ne zai. In kuma ba ka mutunta shi, babu abin mutunci tsakanin ƙarshe, babu dole gare shi. Yanzu in ka so kai rapport ɗin, ka ce gashi, ka ce mota ka ce bai tuka ka. Amma in ka ce je ya ɗauke ka ya kai ka gidan wata budurwa ko je mission, ya kai ka wajen wata, kai kana son kai wata kwana, kai profiter cikin mission, ka je a ta gidan wata gabdi ya ta dan mi zai baka? Non, il n'est pas obligé.
Yana da izini ce bai zuwa.
Ya ce bai zuwa. In kana ba chef de mission kace ba, ko ka chef de mission, akwai abin da ka iya ce ma direba yayi, akwai abin da ko ka ce ya bai. Kuma in ya ƙi ba hakkin shi ne, kuma shi ma in ya zo yana iya yin rapport. Ya faɗi ya ce ga abin da kace ya yi wanda gashi, shi ma ai yana da ai ko babu baban shi. To duk ire-iren wannan abubuwa muna ganin su cikin tahiya ta yau da kullum, wanda ya kamata yau a ce sai mun ɗauki matakai mu gyara su.
A yaƙe su, a yaƙe su.
Eh, yanzu ka gani nan ka raina secrétaire. Yau secrétaire ba ita ke baka take organizan audience ɗinka ba da mutanen. To mutanen kirki na iya zuwa gidan ganin ka, ta ce baka da dama, ka tai ka komo, ka tai ka komo, ta yi bloqué. Eh, elle peut bloquer. Ce sont ces zones.
Tunda sai an bi ta kanta.
Eh, zan da muna da telefon irin danda wanda sai ka bi ta hanyar secrétaire a baka mai gida. Eh, yo ai sai ce maka bai. Yanzu ne yanzu ma yanzu abin da zamani ya kai inda mutum na da portable ɗin shi kenan, ba ka iya cewa bai nan tun da shi yana nan, ka ce shi ko ka mai message ya ce "Viens, je suis au bureau."
Kowa na da
In ka zo, secrétaire yanzu ba ta iya cewa bai nan tun da shi yana nan. Kamin ka zo ma ya san ka zo, shi kenan sai ka. Don ka yanzu wannan abubuwa duka ça aide à changer. Mais je te parle des choses wanda dole ne mutane mu mutunta kanmu, dole mu respecter juna.
Sauya mu ma.
Mu sauya halayenmu, mu gane mutunci yana da kyau. Kamar yanzu da muke kukan nasaru, sun rena mu, sun zo su yi mana mulkin mallaka, sun ce duk abin da suka iske gare mu, gadon mu duk sun maida shi banza, suka duk sun wace shi ba, sun ka ce kala dole sai mun koyi irin nasu. Suka tsarin lakwal ɗinsu, suka tsarin irin nasu wanda suka ce ala dole irin wannan ne mutanen mu za su bi, in ba haka nan ba gashi gashi suka samu ciki. To yanzu Mu yanzu ko ai Allah ya kawo lokaci inda su kan kansu sun ga yau duniya ta wuce kowa.
Yanzu an wuce wannan.
Kamar yanzu misali na faɗa maka, kaga yanzu in secrétaire na son taimaka wani hana maka ga mai gida, ta ce ala dole sai ka bata wani abu za ka ganin mai gida, tunda akwai masu irin wannan hankali, in baka bada kuɗin sayan kwauto ba a ganin mai gida. To don ka in yana da telefon yanzu, kana da telefon, sai ka mai message. In ka zo ka ce Jusila, in ka ce kela ai ba shi ne zai kiranta ya ce mata ya an kela il faut le faire, ko ya buɗe porte in ma ya hito da tarbe ka. Kaga kenan nan wannan wurin wannan ƙarhin nasu an ɗan rage musu.
An rage musu ƙarfi.
Ka gane ko? To don ku wannan su ma ya kamata cikin tsarin rayuwarsu su yi aiki da wannan, su hattara kar su je su ce su ta irin abin da wanda zai iya kawo musu cuta, saboda yanzu wanga nous sommes dans un système numérique na sabon na zamani. To zamani ya kawo abu da yawa wanda ya kamata masu hankali su yi unhwani da hankalinsu domin su bi zamani, kar su yaudara.
Su bi zamani.
Kaga yanzu da akwai abubuwa da yawa wanda an yi ta wahala, amma yanzu babu wannan wahala. Eh, da wahala da yawa babu ta yanzu. Tunda yanzu abu da yawa, kaga yanzu ko irin wanda ake da ana a ce secrétaire kai mata lettre ka ba ta rubuta, yanzu mutane kai da kanka na ga rubuta ma.
Ana rubuta abun.
Donc, je n'ai même peut-être plus besoin de secrétaire de direction irin na da, irin yadda suke yanzu, irin secrétaire in direction da ake so masu wani matsayi ne daban.
Yalla wadda za a tsaida ba dan ma ta yi wannan aikin ba ne, mais elle va seulement organiser tes audiences. A zaman so suna ai tsara ma, ai kafe, ai shayi, ai wane ne, in ka samu baki suna iya zuwa su ba da ruwa, su ba da kaza. Wannan ne aikin su, bakin shi kenan. Mai duk wani abun da ya shafi aikin ilimi na da wanda ake sa secrétaire ta yi Ta yi tafen lettre, ta yi wane ne, yanzu duka an kai inda ba a buƙatar shi, tunda kowa il fait ça sur son ordinateur et puis do shi zai yi directement.
Sai ta buga.
Donc kenan, et puis ana iya aika email wani ya corriger wani, ba sai duk an tashi ba an je na an je can. Ka fahimta? Ko waɗansu abubuwa da an kai zaman da, kamar yanzu aiki na da, tout ce qui est là, on peut utiliser les mécanismes da akwai wanda za a iya ba da, c'est même plus rapide, tunda si tu au lieu d'envoyer un planton ya kai takarda, kana iya pour garder la confidentialité, wancan na da email ɗin shi ka nashi, in ka ƙare sai ka aika.
Sai ka ɗauka aika mishi, ka aika mishi.
Kenan babu wani abu yanzu. Kenan wannan arme inda ta yi zama gare su, su ma yanzu an rage musu ƙarinta, tunda da in ka ba mutum, in ka ba da wata takarda, kamin ta fito su ne gaba da labari, a ce ai ana nan an tsara kaza, za a yin kaza, ko in affectation ne, in nomination, tunda da an ba da abin, kamin ma abin ya yi officialize, su sun samu labari sun so.
An kai
To duka wannan abubuwan yana nan cikin halin rayuwa na yau da kullum, wanda ya kamata a ce mun yi unhwani da hankalinmu domin mu ga yadda za mu yi mu kawo gyaran huska cikin tahiyar ga samu, saboda wanga gurin da an ka sama gaba tahiya ce mai mahimmanci, mai unhwani, tahiya ce mai albarka, wadda za ta ba mu damar zama mutane kamar kowa, wanda gobe ba mu ci dan mun ga nasara kawai muna jakkun shi. Ai nasaru akwai wanda ba su kai garin ba. Lakwal da muke zuwa muna yi cikin école ɗin su can ƙasar su, ai da yawa muna gaban su, da yawa mun gushe su a ilimance ma, mun yi su ganiya, mun yi su sani. Kenan y a plus de complexe. Mun je Harvard, akwai suna can, mun je can ma mun guggurshe su, duk wanda suke duk les grandes écoles inda ake da wanda sai ɗiyan wane da wane ga zuwa. Yanzu yau Allah ya kawo lokacin da akwai wanda a ilmance suna iya su kai can. Donc et ils sont arrivés à cette phase là. Kenan yanzu donc, kenan yanzu ilimi, c'est un savoir ouvert qui est là, disponible ga masu ƙoƙari, masu neman su iya, masu neman su gane, masu neman su sani, wanda ba sai in an yi irin na da ba. Yanzu da ka gani an ce kana son ka sai library, les bibliothèques, les livres na in an ba da bibliographie, aka ce ga su yadda za a yi abin da ake ya kamata a karanta. To ka gani wanda bai da hali ai da bai yasi. Amma yanzu ko Allah ya kawo lokacin da on a mis tout ça en réseau. Yanzu in kana son wani livre ko wani iri ne, ka shiga cikin wani moteur de recherche, in kana da crédit in ka na $100, sai ka yi unhwani da wannan $100 ka samu ka nemi duk irin abin da kake nema, in dai ka san aka ce l'important n'est pas de tout savoir, mais de savoir où tout se trouve, avoir donc les bons repères, les bonnes références, wanda abin da kake son nan in ka je ma cikin abin nan d'emblée, abin da kake son nan amsa ce za a baka.
Da ka shiga
Aujourd'hui akwai me ake ce mashi intelligence artificielle. Wannan system ɗin nan yana baka dama a yau in kana buƙatar sanin wani abu kai tsaye da ka tambaye shi yana baka labari kan. Yanzu da ka ce wane kaza, kana son ka san wane kaza, gashi inda akwai mutum ne da jama'a ta sani, wanda tarihi da ilimin shi da wane ne duka ana hiddo maka biography in shiga yana, sai ka gan shi, sai shi ta mamaki. Wani abu ma shi har ya mance ko ya taɓa yin shi, amma yanka rubuta nan ga yana Da an tambayi wannan mashin din, na'urar ce gaba da sai kaga kai da kanka ma ka mance ma wani abu ka yi shi.
Da an tambaye shi yana ba.
Amma tun da ka yi shi kuma an san an yi shi wata rana da an kai shi, an yi taron da ya sa wani ya rubuta shi cikin réseau din da, to duka in yana lalaben tarihin duk abin da ya shahe ka, to sai ya kawo shi, sai ce kashi. Yanzu kai ne za ka dibin ciki abin da kake ya dace da abin da kake buƙata, sai ka yi aiki.
Abin da kake buƙata.
To don wanga zamani da ya zaka zamani ne wanda ya zamanto zamanin ilimin zamani da ya kamata mutane su fahimci wannan, kuma mutane su gane da wannan. Don haka wanga abin da na baka misali, ai da ba iya yin shi. Kamar yanzu misali da an kai na abin impôt, na abin facture, wanda in ka zo yanzu in ka yi ta d'emblée da ka buga ta can wancan waje ma ana ganin ka buga ta. Abin da a cikin rubuce ana gani, ko menene a ciki ana gani.
Kenan ba kai ɗaya gani ba, yanzu tout est en réseau, donc tout est digitalisé. Shi ne aka ce ai digitalisant administration. Yanzu wani abu kake so, kana son wani casier judiciaire ko wani certificat de nationalité ko wata takarda dai da ta shahi aikin bariki, to sai a iske da inda ka bubbuga an yi tsarin da yau akwai ƙasashe da dama wanda babu batun mutum ya ɗauki wata takarda. Duk abin da kake buƙata ga yanan kawai code ɗaya ne kake sa da code QR ɗinka. Da ka rubuta shi, duk labarin da ake so, abin da kake neman ka samu, ga yanan Sai hudo.
Sai hiddo.
Kenan ba sai ka wahala ba. Yanzu ko conférence ake zuwa, ai da yan je conférence ta yana ake da librori da dama da livre da kayona da wane ne ake ta ɗaukowa. Ai ana ta ɗauko da in ka je conférence an kare, in ka shigo ba librori na ka ɗaukowa da yanzu ba an komi da wannan. Yanzu duk abin da aka yi cikin conférence in gaba ɗaya, in ka tashi kawai kai irin zaka ce ka sai ɗan ordinateur ɗinka da tuwayen da zaka sa da ɗan portable ɗin. Yanzu in ka je can ga garin, duk abin da kake so yana cikin réseau. Duk magana da kake so kana iya ka buga. Akwai inda ka yi ajiya ko wani cloud ko wani driver ko wani abu can wanda zai baka dama ka samu. In kuma cikin email ɗinka ne ka sa shi déjà, kenan da ka je duk document inda kake so yana nan cikin email ɗinka. Da ka shiga email ɗinka kana da Sai hoto.
Ga sunan sun fito maka da su.
Kenan ba sai ka wahala ba, an bar wahalar ɗaukar kaya, balle kai ta yawo da su kawai. Ba dan shiga an kai magana ba yanzu kuɗi ma, yanzu an bar wahalar ɗaukar kuɗi. Yanzu babu magana ka ce in za ka taya kai yawo da kuɗi balle ɓarawo shigan ka amshi. No, no. Za ka taya yanzu za ka na wani Cotonou, sai ka sa kuɗinka cikin mai nita. Eh, ka rubuta ka sa can. In ka je can ma akwai mai nita, sai ka je ka buga ka sa bai amma.
Ka sai ka abin ka.
Yau shi kenan, sai ka biya su ɗan abin da albashin su ke, ɗan abin da za ka ba su.
Har cinikayya ma ana yi.
Kenan buƙata ka da in kuma kana son ka sai wani abu daga nan, kana da compte ɗinka, kana aika sayayya can kamar wani, pardon, excusez-moi, kamar Chine, kana son kai ciniki can ko wani end ko wata ƙasa can, duka komi na yanzu akwai wurare da dama, wani Alibaba, wani Amazon, wani ga yanan dai irin inda kake iya shiga, akwai abun talla ga su nan, ka dibi irin wanda kake so, in sabo, in tsoho, In occasion.
In kai ciniki kawai shi.
In kai ciniki sai a haɗa maka kuɗin su kuma huɗu da zaka biya, kuma ka faɗi kai kuma inda za a kai ma kayan. Kana nan sai ga kayan sun zo ne mai sun iske ka.
Sai ce kayan ka sun shigo.
A ce kayan ka sun kawo, kai baka tai ba. Kenan ko irin wannan hauka ta da na kasuwancin da da ake kasuwancin ƙauyenci na da, dan da halin da ne ya sa haka, wanda sai ka tashi dole ka tai. Yanzu ba sai ka tai ba.
Ka kwaso kayan niki.
Kawai duk wannan wahala babu ce. In ka tashi kawai ce soft kake taya kawai, kamar babu ka tai ko ina. Don haka nan ka tai kai voyage ɗin ka je ka dawo, shikenan, babu wani ranka ya tare ko ce kaza. To don duka wannan abubuwa suna cikin albarkar zamani da ya kamata mutanen mu su gane. In zamani ya zo da alheri wanda zai kawo sauƙin rayuwa, to ya kamata mu da kanmu mu unhwani da zamani domin mu ci ribar zamani, mu ci ribar albarkar zamani na abin da ya zo da shi. Tunda yanzu wanga abun, j'insiste bisan shi, waga gurin da mun ka sama gaba, mun sa guri na kokowa mutunta kanmu, zama ƙasa mai cin gashin kanta. Yo, in za mu cin gashin kanmu, ai dole sai 'yan ƙasa gaba ɗaya, maza da mata, birni da ƙauye, kowa daidai gwagwadon matsayin shi da irin abin da yake iya yi da abin zai iya kawowa ta gudunmawa, to a ce a kawo ta. Yanzu in ɗan lakwal kake, kai ƙoƙari ka koyi ilimi mai kyau wanda za a amfani da kai gobe in ka huto, akwai wanda za a aiki da kai, ba irin ilimin babatu ba, in ji cani da sa. Ilimin da zai unhwanin ka, zai unhwanin jama'a, zai unhwanin al'umma, wanda ba zai zamanto za ka iya unhwani da shi, tunda akwai bambancin da mutane suka yi na a ce intellectual, a ce masu diplôme. Diplôme daban, intellectual daban. Intellectual da diplôme daban ne suke. Tunda kamar yanzu ilimi ne, ai ilimi da kake ganin shi nan, akwai wanda bai yi lakwal ba, bai da diplôme ko guda, amma yana da ilimin.
Wato Allah ya bashi fasaha.
Allah ya bashi fasaha, ga yana kana gani. Yanzu in kana so ka tai Grand Marché, ka je Grand Marché ka gani duk masu gyaran montre ɗin nan, masu gyaran portable, Masu gyaran salula, masu gyaran télé, masu gyaran rediyo, ka je ka gani, yawancin su duk babu.
Salula. Ba wanda ya karatu.
Duka babu, dan suka koya, su ma duka engineer ne da nan. Ka je cikin garage garage, akwai garage da dama wanda suna nan, nan sun ka koya garage, nan da suka koyi komi da komi, amma yanzu sai su banye maka motar.
Sauke shi ai.
Su sauke shi, su yi komi kace kace, kuma su maida shi.
A tada kuma ta hau.
Ka ce mutum nan bai da ilimi saboda shi bai da diplôme, bai ta yayi Harvard ba, ya zo da diplôme ce gashi yayi Harvard. No. Yana da ilimin shi kuma ya kamata kai respectin shi akan wannan.
Ga nan cikin katako ma.
Ga nan cikin katako, ka je gani yanzu katako yadda ake sarrafa abubuwa, ga suna ana yi iri iri. Ko kuma nan gana cikin nan cikin wajen wadata. Yadda ka gani makeran nan suke abubuwa iri iri na ilimi wanda kai da kan kasa in babu fasaha ba ta yiwa wani abu a yi shi.
Ga sunan yanzu har sitan suke yi nan.
Ga sunan sitan ba duka ga yanan sai da menuisier métallique, kuma menuisier métallique yawancin su ba wanda ya lakwal. Da nan ne menuisier in suka koye ta kuma suka suna yin abin da ya kamata. Balantana yanzu Allah ya ka zamani kuma shi ma in kara muku. Yanzu in ka shiga cikin réseau ɗin ga akwai wurare da dama inda za a gwada maka yadda aka kera abu. Duka process ɗin ma ana gudun shi. Ya riga c'est tombé dans le domaine public. Babu wani ɓoye-ɓoye. Yanzu yin jirgi ma babu wani ɓoye-ɓoye. Duk wanda ya kamata a yi a kaza, a yi kaza, a yi kaza, a ana jirgi gari ya tashi, a ana jirgi gari ya tsaya a ƙanin duka. Kenan in kana nema da in kasa ɗan crédit in ka cikin wannan motar ɗin, ka tambaya, kan nema, sai a gwada maka a ce gashi. Akwai wata rana ina da wani ƙanina da yake tukin motar wani frère ina, sai ya panne, bai san inda ake banye pneu secours ba. Don shi kuma yanzu bai san wani za a yi ba, sai yanzu shi yana waje fa, sai ya yi mashi message, ya ce wani gani na yi panne ina daidai Magube ne, ga mun gashi gashi gashi. Ya ce to a gane ya faɗi sun, sai ya ce mashi to ka shiga cikin YouTube ka yi rubuta kaza, ka rubuta kaza, ka gani wannan abun, ka gani inda yadda ake yin shi, ina ne taya ta ga irin wannan mota, ga wanda aka banye ta, ga wanda aka huddo ta, ga wanda in an kare kuma ake ɗar mata, ga wanda ake kaza ai kaza, duka komai yana nan cikin abu. Sai to haka nan yayi mashi dépannage daga nesa. Kamar c'est pour dire que aujourd'hui là, an zamani ya zo wanda ya kamata mu san da haka nan. A yanzu a ilmance ko aikin likita ba sai ka tashi ka tafi ba. Daga nan ma ana iya maka consultation à distance. Shi can yana can, lokacin naka yana wata ƙasa, ko yana wani ina, ko yana Amurka, ko yana Faransa, ko yana Italy, ko yana Turki, ko yana wani abu.
Kawai ce maka zai shiga kaza.
Kai a ce kaza, sai ku zo a yayan system da aka yi wanda annan shi za su bi. Har da intervention ake à distance. Ai maka opération ga distance, ko ce iri, ko da opération ɗin cœur ne. Kana ji na? To kenan yanzu wannan lokaci, tunda Allah ya kawo wannan zamani, yanzu menene a ƙoƙarin mu da ya kamata mu yi? Mu in mun sani mu faɗa mutane, su kuma mutane faɗa musu su ba da kansu su koya.
Koya.
Kuma yanzu shi kuma gwamnati menene ake shi? Yin tanadi. Duk abin da ga taimakawa mutane su koya. Nan shekaran jiya na ji daɗin abin da wannan shugaban ƙasa na Burkina yi. Da ya ce ya tayi wani wuri an ka ce mashi ai babu appareil na laboratoire, ba su da wani waɗansu na'ura daga ba da dama a san wani abu, ai wani bincike. Ya ce to insha Allah, ai bai taɓa sanin ba irin wannan abun ba mu da shi ba. Ya ce to baɗi premier trimestre ɗin mai shekara mai zuwa, in Allah ya yarda za su ɗauka matakai ko nawa wannan abu yake sai an kawo shi an sa cikin wannan centre saboda su ci gaba da bincike, su ci gaba da research ɗinsu da neman ilimin, tunda babu ilimin waje da zai zamanto zai iya ɗaukan nauyin gurin da mu muka sama gaba, sai dai mu yi unhwani da shi mu cimma namu guri, amma bai iya ɗaukan namu nauyi gaba ɗaya. Kenan dole ne yanzu mu ne za mu iya shirya mutane na kirki, saboda an ce, me ake ce mashi, l'homme est le capital le plus précieux. Kenan mutum shine arzikin mai muhimmanci, ko amma mutum wanda aka koya ma tarbiyya, mutum wanda aka ya san ciwon kanshi, ya san matsayin kanshi, ya yarda da kanshi, ya ba da kanshi domin abin da ya shahi kanshi ya shahi ƙasar shi, abin da ya shahi ƙasar ka ya shahi ka. Kenan yau muna cikin hali da ya kamata a ce duka 'yan ƙasarmu, mazanmu da mata, birni da ƙauye, kowa abin da zai kaɗa kanunmu, abin da zai iya ba mu damar mu ga ƙasarmu ta ci gaba, shine ya kamata mu sama gaba. Tsarin da duk ya kamata mu yi, a ce tsarin nan ne wanda zai ba mu dama na a ce mun ɗauki matakai, kowa ya yi daidai gwagwadon abin da ya kamata ya yi, de façon que gurin da muka sama gaba na ganin ƙasa ce mai mutunci, mai cin gashin kanta. In gobe an yanzu yau ai duniya mu ga mun wance wannan.
Da ya an ce Niger sai a ce Najeriya. Yanzu ko da an ce Niger kawai an san Niger, an san Tchiani, an san Tinubu.
An san shugaban ta.
An san Tchiani shugaban Niger ne, an san Tinubu shugaban Najeriya ne. Kenan babu confusion, babu wata confusion tsakanin mutane. Kaga kowannen ɗai babban riba ce na sanin yau ƙasanmu an hiddo sunanta, an hiddo tutarta, an hiddo matsayinta, wanda ga sa mu ma mu ci gaba da ba da gudunmawa ƙoƙarinmu da muka iya mu yi, kowa a daidai gwagwadon abin da yake yi saboda wannan tahiyar ta ci gaba. To wannan tahiyar kuma duk in akwai tangarɗa da lalatar da ake, kamar yadda aka yi shekaran jiya, waɗannan leza dela wanda suka yi laihi suka yi ba daidai ba, to a wuce ade su ma waɗansu in akwai waɗansu manya can gaban wani ko waɗansu abu can inda aka yi an ka san su ma hannun ya kai gare su, su ma a ɗauki matakai a kansu domin tsarin shari'a da muke son mu girka shari'a ce ingantatta wadda ta zamanto kowane ɗan ƙasa daidai wa daidai yake.
Hannu ya kai gare su. Duk mai neman ka tangaɗa taka birki.
Duk mai neman tangarɗa, mai neman son kai, mai neman son rai, mai neman wata kwana, a taka mashi burki kuma a maido shi daidai.
A taka mai birki.
Kuma in muka yi haka nan, abin da ya wuce ko da karatun ga ɗaya ne ya ba mu muka yi, ya zan babbar riba. Tun da yanzu dai mun ga wannan tsarin inda ya kai mu, kuma yanzu gobe da yau da gobe babu mai fata a ce mun koma inda Faransa take samu gaba sai abin ta ga dama. Yanzu ga Conseil des ministres sai mu yi abin mu lokacin da muka ga dama. Babu zancen a ce an yi program ɗin Conseil des ministres, Faransa tana Conseil des ministres mercredi, mu mu yi jeudi, su su yi wancan shi ban da redi wannan kaza.
Daga rana kaza sai kaza.
No, in mun tashi yi ne mun tsara muna buƙatar a yi sai mu yi. Bala. Kuma abin da ya kamata a ɗauka kuma decision wanda zai su gyara mutane ne, wanda za ta sa in an kai a ce mutane Allah san barka. Yanzu duk irin matakan da ake nan ana ɗauka matakai ne irin waɗannan ƙwararrun matakai wanda gaba da dama a sa mutane su samu hazaƙa. Kaga yanzu yau na tabbata da waɗanga les auxiliaires wanda suka samu an ƙara musu wanga albashi kenan an mutunta su. Naji suna declaration suna yabawa. To wannan yabon za a ganin unhwani shi, tunda kowa za a ganin cikin su ya ƙara sake hali, ya sake kuzari don na cikin tahiyar da aikin.
Kuzari ya ƙara kuzari.
To kuma wannan din a kote kuma su wanda kuma haraji ya kama a kansu, kasu ce wai a'a ni za ni kwana, ni za ni hana kaina, ko zan wata dubara, ko zan kiyawa. To in ka kiya, ka ki ba da abin da ya kamata, ko ka ki wanda ya kamata, to ya ne ƙasa za ta samu abincin gashin kanta?
Akwai matsala.
Ka san babu ko? To don haka muke sha hankalin mutane bisa kan mu yarda da kanmu, mu huta, mu tabbata da ba mai yi sai Allah, kuma ba wanda ya isa sai Allah.
Lokaci mu yayi. Insha Allah.
Mun yi imani da daidai gwagwadon da Allah ya samu cikin wannan turba da muke. To insha Allah ta'ala komi zai zuwa daidai.
An ce bayan wuya sai daɗi.
Eh, ba shakka bayan wuya sai daɗi, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Allah ya faɗi. Kenan babu zancen wani kwana. Don mu jirai lokaci kuma mu ba da kanmu, mu yi ƙoƙarin da ya kamata mu yi, kowa ya tashi tsaye ya kama kanshi. Duk ma'aikatan da an ka ba amanar ƙasa, kowa shi ƙoƙarin yin aiki bisa kan wanda doka ta tsara shi. Akwai ayyuka suna nan, tsari tsari na nan da an kai wata hukuma ta ƙasa wadda ake ce ma Haut Commissariat à la Modernisation de l'État. To duka takardun, duk dokokin da ke da kwai, duk wanda ya kamata aiki a yi shi, duk tsarorin da ya kamata a ce an yi, to duka waɗannan mutane sun yi wannan tunani da wannan nazari, sun yi tsara komi, kowa wanda ya kamata aikin shi a yi shi, wani aikin mayor, wani aikin minister, aikin secretary, aikin DG, aikin wane ne, duka akwai takardu da an kai nazari a kansu domin mutane in sun bi shi za a gyara komi, a shiga hanyar da ake cewa modernisation de l'État.
Masha Allah.
Matsalar da ke da kwai, waɗanga abubuwan ba kowa bai san da su, tunda an sa su cikin sit. Akwai wani sit da aka yi wanda aka rubuta su, wanda in ka shiga cikin Play Store kana iya télécharger din shi.
Kana eh.
Shi ma kamar da kake iya télécharger sauran application, kake iya télécharger ne.
Sauran application eh.
Ana ce mashi Sanin Hukuma. Sanin Hukuma. Sanin Hukuma.
Eh.
To in ka rubuta shi Sanin Hukuma cikin Play Store, sai ya yi maka télécharger application.
Application ɗin.
To in ya maka télécharger application ɗin, duk wata takarda da ta shafi aikin gwamnati da aikin banki da ai da sanin yaya ne aikin ne ya kamata a yi shi, duka kana iske shi nan kwata kwata, duka an sa shi ciki.
Kenan komai kana
To yanzu mutanen mu, matsalar da muke da akwai mu da ragwanci na karatu. Mutanen mu yau ko carte ka ba su na réunion, ka ce musu ku tai a karanta réunion, sai ka ji mutum wai ka bashi takarda gayyata arme, sai ya ce maka wane ne ga arme, yaushe ne, ina ne?
Yanzu karatu ma Ko yana tambayar ina ne.
Kuma gashi takardar da ka bashi, takardar nan da ya sa hankalin shi ya karanta, komi na ciki har da plan nan.
Tana ciki komi na.
To mutanen mu sai mu hana kanmu ragwanci, sai mu hana kanmu son rai, saboda bayan son rai sai bacin rai, kuma sai mun hana kanmu son kai. Kamata abin da muke so mu so shi ga ƴan uwanmu. Mun ce mu musulmi ne, kenan duk abin da kake so na alheri na alheri gare ka, kai fata shi ga ɗan uwanka. To in muna da wannan hankali, muna taya cikin wannan hankali da l'esprit de notre devise, inda ake cewa fraternité, travail, progrès. In mun mai da kanmu duka ƴan uwa, muna son juna irin son ƴan uwa da ƴan uwa, to ya za a yi a ce ba za mu iya haɗa kanmu mu yi aiki na kirki ba na gari, wanda zai iya ba mu dama mu gama ƙarfi da ƙarfi mu hidda ci gaban da zai zama to mai unhwani na jama'a, shi unhwani kowa da kowa? Don kashi abin da ni zan iya kwatanta ga wannan lokacin, sai mu
Insha Allah, insha Allah. Sai mu tafi gaba.
mu addu'a, mu fata Allah Ubangiji mai kowa mai komi ya karɓi aikin da mun kai.
Amin, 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 amin.
Allah ya sa inda duk abin da muka faɗi wanda yake da alheri, wanda ga unhwani, Allah Ubangiji ya taimaka mutane su unhwani da shi.
Amin, amin.
Muna fata kuma Allah Ubangiji sarkin sarauta ya ƙara ba mu basirar fahimta da ganewa, kuma ya ƙara tsare ƙasarmu, ya sa magabatanmu su yi adalci, su so yin adalci, su yi ƙamna adalci, su hana kansu abin da zai zamanto abin cece kuce, abin an ce an ce, abin rashin gaskiya.
Amin.
Tunda in akwai rashin gaskiya, akwai bambanci, akwai wariya, to babu shakka abin zai iya kawo tangarɗa. Amma in na gaba na ba da misali kamar yau irin abin da muke gani, tunda yadda shi shugaba yake kwatantawa, yake yi irin maganganun da yake yi, irin ɗumin da ya yi shekaran jiya da ya tahi Tillabéri, ya je Tera, musamman Tera, ka gani kai tsaye aka nuna gwamnati yana jin kukan jama'a, yana tausayi. Ya bi hanya da nan zuwa Tera, ya gabata da kyau, ya ga akwai matsala. In ana son a yi tahiyar gaugawa bisa wannan hanya akwai matsala. Aka ce to ya kamata a ɗauki matakai da gaugawa a ga hanyar da za a yi a bi wannan hanya a gyara. To in duk irin wannan abu, to ai ba za a iya yin su kai tsaye ba in gwamnati bai da halin yi.
Kwarai.
Tunda aikin gwamnati aikin kuɗi ne. To in gwamnati ba ku masu biyan haraji kun ki biyan haraji, masu biyan kaza kun ki, ko wanda an kasa su amso sun amso sun ɓoye, ko wanda aka ce je ciniki kasuwancin yayi kasuwancin an kai kashe mu raba. Ole ayi bui sai an kai guda, ole ayi uku ma an kai guda. An kai tsari na samun guda, ole a samu ku sai sauran a ci kuɗin su.
Kuma amshi kuɗin uku.
Kuma an amshi kuɗin uku. To kaga duk irin wannan lalata, wannan almundana, wannan hankalin almundana sama da wa'i da rubda ciki baya da kyau cikin mu. Don haka duk inda aka kama mutum da irin wannan hankali da irin wannan aika aika, to ya kamata a yi mashi hukuncin da ya kamata a yi, kuma a yi shi wadda jama'a za ta shaidun a ga hankali.
Mun gode, President, lokacin ya mun gode sosai.
Haza wa salam, salamu alaikum.
Masu sauraron mu da kuma waɗanda suka bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta, yau muka zo ƙarshe, nan muka zo ƙarshen wannan shirin na ranar yau. Sai kuma wani makon idan Allah kai mu, insha Allah za mu sake dawowa ɗauke da ci gaban shirin. A madadin Muhammadu da ke fuskan na'ura sarrafa sautin da kuma Abdulrahman Haruna Asirans, nan ɗakin magana akwai President Nuhu Muhammadu Arzika na ƙungiyar MPCR da kuma ni Zakar Adamu muke fatan alheri, mu kasance lafiya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.